من لدن حكيم عليم, نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahaman shi da kaddarawan shi haɗa fuskokin mu a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyeti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da zaman lafiya da sauran dukkanin garurukanmu a ƙasa baki ɗaya. Babban abin da ya tara mu a wannan wuri shine dan ainihin tunatar da junanmu da kuma ƙarar da junanmu abin da yake da mafi mahimmanci a rayuwarmu, shine addininmu. A kuma sanarwa ta gabata, yau za mu karɓi bakoncin abokanmu kuma abokan da'awa a wannan ƙasa mai albarka, musamman abin da ya shafi ainihin ɓangaren da yake alaƙa da Alƙur'ani da Bible, ɗan uwa Ustaz Malam Adam Ashaka, wanda shi yake tare da ni a nan a zaune daga gefen dama na. Sannan kuma akwai abokin da'awa, shi ma abokin gwagwarmaya, Malam Yusuf Haruna, wanda ya fi shahara da Baban Cinedu, wanda shi ma gashi yana tare da mu, shi yake ta ɗaukar hotunan nan ainihin a gefen babban liman. Sannan kuma tare da mu daga cikin baƙi da muke tare da su, waɗanda kuma ba baƙi ba, a waɗanda suka halarci wannan majalisi, akwai shi babban limamin wannan masallaci, Sheikh Adam Muhammad Albani, Abu Gwagwarmaya, shi ma na tare da mu a nan, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Ga kuma babban malami mai da'awa a wannan ƙasa, a Dr. Umar Garba Dokaji, babban limamin masallacin Ahfad da ke unguwar Nasarawo a nan cikin garin Gombe, ya sharrafa mu da halartar wannan majalisi. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Ga kuma wanda shi kullum dama nan kamar gidan shi ne, daraktan Hisba na jihar Gombe, Malam Alhaji Rabiu Haruna. Sannan kuma daga can ƙarshe akwai babban bakonmu, wanda yake babban fasto ne, Pastor Mark, in ba na yi kuskuren sunan ba. Muna maka, Pastor Mark ko? Muna maka barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Allah sa kafin fasto ya shiga ya fita daga wannan ɗaki, da shi za mu yi sallar isha. Sannan kuma akwai ‘yan uwa da suke bayana da yawa, akwai wani daga cikin du'at, Dr. Muhammad Abdallah Deba, wanda shi ma gashi nan yana bayana a zaune, ga kuma wasu jami'an tsaro da suka mana ziyara. Amin uzuri, ban san sunayensu ba. To, Malam Bakari, wanda babban polis ne, da shi da mutanen shi, ga kuma ainihin ina cikin magana, ga kuma Sheikh Ibn Sheikh ya shigo. Na ga Sheikh Ibn Sheikh Dr. Abdullahi Abubakar Lamido, ɗazu muka yi waya da shi, wala wani abun burgewa da shi Dr. Abdullahi Abubakar Lamido da Dr. Umar Garba Dokaji duka suna da karatu da magariban nan. Wala suka kansilin karatunsu malam. Suna da karatu da za su gabatar yanzu haka, amma suka ajiye karatuttukan suka ci za su halarci wannan wuri. Muna musu barka da zuwa. Ga kuma abokina wanda ba na ganin sai za a yi taro, a Sheikh Musa Husaini, babban Alaramma, Allah ƙara rayuwa albarka. Zan yi amfani da wannan dama kuma na mana ta'aziyya gaba ɗayanmu na rashi da muka yi a wannan gari namu na Gombe na ɗan uwa mai karantarwa, Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, wanda ya rasu Juma'a da ta gabata. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mishi, Allah mishi rahama, Allah ta'ala ya sa ya huta. Za mu yi maganganu sosai akan Malam Sadiq a wani majalisi na daban, wannan ba wurin shi ba ne ba. Na sani da Albani kowa yana da abin faɗa. Muna addu'an Allah ya sa can ɗin tafi nan, mu kuma Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. To, abin da za mu tattauna a wannan majalisi, ‘yan uwa, shine Trinity da tauhidi. Wane ne a cikinsu yake bin Allah ɗaya?
Kusan shine topic da Baban Chinedu ya gaya mini, Trinity da tauhidi da Allah ɗaya shine tauhidi ai ko? Yawwa, Trinity kuma wanda kun sani, masu da'awan alloli guda uku. A cikin su wane ne ke kan bin Allah subhanahu wa ta'ala, al-khaliqu kulli shay'in? Shine abin da Malam Adam Ashaka zai minti 20 yayi magana akai. Sannan Pastor Mark shi ma zai zo zai minti 20 wajen kare wannan maganan, ko kuma ya ce haƙura da karewa kawai, ya karɓi kalmar shahada. Allahumma amin. Zan miƙa abun magana zuwa ga shi Malam Adam Ashaka. Ina addu'a Allah masa tawfiki, ya sanya albarka cikin duk abin da zai faɗa. Faddal mashkur ghayr ma'jur. Ghayr ma'jur. Ku yi haƙuri, za su zauna, ku bari aiki suke dan Allah. Dan Allah ku yi haƙuri. Abin da suke bashi da bambanci da abin da muke yi. Dan girman Allah mu zanto masu ladabi, a cikin ɗakin Allah muke. Dan girman Allah kowa ya shiru. In ka san girman Allah, ka san wurin da kake ciki, dan Allah ka yi shiru.
To, Malam Haruna, in kun kula shi ban ga kun da na zo gida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jinjina ce da ƙara gwiwa da kwamiti na wannan masallaci, musamman ƙarƙashin jagorancin shi Chief Imam Malam Ahmad, Malam Ahmad Amerika. Malam Albani, Allah ya saka muku da alkhairi. Nan yanzu mun zo display na model na addini. Yanzu mu ne host, mu ne muka sauki pastor ko reverend. Saboda muna maka jinjina, Allah ya maka albarka. Albarkan da nake nema, Allah sa da kai za mu sallar isha kamar yadda malam ya faɗa. Mu mun san karantarwa addini, ba ne littafin. Wannan kofi ne da zan ba wa shi Malam Ahmad Baban Chinedu kofi na ɗaya. Littafi ne, alhamdulillah, ni na buga shi. Amma duka kan asali, kan muqaddima fi asalibid da'awa ne. Aikin da suke yi. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Don Allah mu zama masu ladabi. Lokacin da malam yake magana, lokacin da pastor yake magana. Mu yi respecting ɗin duka ɓangarori. Mu saurara, banda kabarbari na ruɗawa, a yi kabarbari na an yi koyi, a mutunta, a kimanta. Yanzu shi pastor, cikin abubuwan da muke so mu nuna masa, nuna masa model na addini. Mu ne masu masaukinsa. Malam Adam, yanzu kai ba nawa ba ne. Pastor shi ne nawa.
Gaskiya ne.
To da shi na kawo nan wuri na so mutunta shi, girmama shi, kimanta.
Gaskiya ne.
Don Allah, na zo yau na wani saboda audience. Pastor suna da ina sauran tawagar da kuke da? Mu ne tawagar ka, mu ne tawagar ka. Za mu saurari duk abin da za ka faɗa, kuma za a mayar maka da ladabi da girmamawa. Mu masu sauraro kuma za mu saurare ka da ladabi da girmamawa. Malam Albani, ina yi ƙara yanzu da wannan magana, sai ina muku jinjina. Masallaci na kowa ne, ya zo ya saurari abin da za mu faɗa. Kuma kai da ka mutunta mu, ka zama kai ka fara buɗe ƙofa na shigowa masallaci ka ji abin da muke faɗa. Muna maka godiya. Mun gode. Thank you. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. To, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Okay.
Yawwa.
In the name of Allah, the most merciful, gracious, sustainer, master of the day of judgment, thee alone we worship and we seek for help, guide us to the straight way, to the way of those that you destroy infested your mercy, not the way of those that unto your anger. May the peace and the blessing of Allah continue shining upon all the prophet of God, from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, John the Baptist, Job, Jonah, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Job, Micah, Habakkuk, David, Solomon, Isaiah, Jesus Christ, and lastly to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the benefactor of mankind. My brothers in Islam and in Christianity, I greet you with the best greeting of Islam, which is the greeting of all the angels of God, which is the greeting of all the prophets of God, which is the greetings of companions of paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So our topic of presentation is Trinity and Tawhid in Quran and also in Bible. Za mu tattauna akan abin da ya shafi Trinity. Qur'ani ya yi magana akan Trinity, Bible ya yi magana akan Trinity, sannan is Trinity the nature of God Almighty? Wannan shi ne abubuwan da za mu ɗan tattauna a cikin lokacin da aka bani. So kamar yadda malam ya yi addu'a, wannan Pastor Mark yana ɗaya daga cikin fastocin da muka tattauna da Pastor wancan Gideon lokacin da ya musulunta, mun tattauna da shi da wannan Pastor Mark ɗin. So abu na farko da mutane za su yi mamaki shine kalma ta Trinity ba ta Bible. All the Christians, 75% or 85% of the Christians, they believe in Trinity. That is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. But the word Trinity is not mentioned in any version of the Bible. Duk Bible ɗin da ka sani a duniya, Trinity ba ta ciki. Amma kuma duk Kiristoci sun yarda da kalmar Trinity. I always wonder, or I always ask myself, why the Christian will believe in what is not in the Bible? Ba za ku gane ba. Ya za duk Kiristoci sun yarda da kalma ta Trinity, kuma Trinity ba ta Bible? Ina ga? Okay. Kalma ta Trinity. Okay. Okay. Kalma ta Trinity kwata-kwata ba ta cikin Bible. Sannan in the book of Revelation, chapter 22, verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 2, verse 4, Deuteronomy chapter 12, verse 32, and Proverbs chapter 30, verse 6. Wayannan ayoyi guda huɗu ne God Almighty make a concrete warning. Allah ya ce, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Duk wanda ya abu da sunan addini kuma abun baya cikin Bible, ayoyi ne huɗu ba, a Sabon Alkawari da Tsohon Alkawari. Duk wanda ya abu da sunan addini, Allah ya ce wannan abun baya cikin Littafi Mai Tsarki, a person will be under the curse of God. Wannan mutum yana ƙarƙashin tsinuwar Allah. Ka yi abu da sunan addini kuma abun baya Bible, Allah ya tsine maka albarka according to Bible. Wannan shine ka'ida. Sannan kuma kamar yadda na kashi 85 na Kiristocin duniya gaba ɗaya sun yarda da kalmar Trinity, kuma kalmar Trinity ba ta Bible. A ina Kiristoci suka samu kalmar Trinity? Shine in the book of Genesis chapter 1 verse 26. The word Trinity was derived from the book of Genesis chapter 1 verse 26 to 27. When God Almighty says, "Let us create man in our own image, according to our own likeness." Allah ya ce bari mu halicci mutum a cikin kamanninmu. Haka Allah ya faɗa. 27 ya ce God create man. Allah ya riga halicci mutum. To wannan kalma ta Allah is a singular. Amma Genesis chapter 1 verse 26, "Let us," kun ga is a plural. So matsalar da aka samu shine, in all Eastern language, including Hebrew and Arabic, we have two types of plural.
Ba zan gane ba. A Arabic we have two types of plural. We have the plural of majesty, we also have the plural of numbers. That is the plural of respect. Yanzu a misali a cikin Alkur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra, ya ce wa inna lahu lahafizun. Kaga mu muka saukar da Qur'ani. Kaga wannan kalma ta mu, ka je ka tambayi Balarabe Kirista, idan ka ɗauki wannan kalma ta mu, me yake nufi? Ya san a yaren shi akwai abin da ake kira what? Plural of respect. Ka gane mai Allah ɗaya ne, but out of respect Allah ya ce mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu kare wannan Qur'ani. So su ma Yahudawa suna da irin wannan plural of respect, amma a Turanci babu. Duk inda ka ji kalma we ko us a Turanci is a plural. Ba zan kuna ganewa ba. So lokacin da aka zo fassara Bible, that is from Greek to English, that is the King James Version of 1611. So lokacin fassara wannan ayan, a nan ne aka yi kuskure da Allah ya ce mu halicci mutum a cikin kamannin mu. So daga lokacin su wanda suka fassara Bible, saboda a Turanci ba su da two type of plural, kawai suka ce to wannan Allah shi da waye ne? So at the end suka concluding cewa ai ya nuna Allah ba ɗaya ba ne. To shi da waye ne? Ya ce da Allah da Ruhu Mai Tsarki, da Yesu Almasihu, shine God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. So chapter 27 da ya ce God create man, ya suka ce to kun ga yanzu wannan ukun a nan kuma ayan da yake bin shi ya nuna ɗaya ne, ya zama mai uku a cikin ɗaya. A nan ne duk ka je kan da littafin Labaranti ko Pat MN Life of Christ, a nan ne aka samu kalma ta Trinity. Shi ba kalma ta Trinity kwata-kwata ba ta Bible. Hey, First John chapter 5 verse 7, Bible ya ce three bear record in heaven, the Father, the Son and the Holy Ghost. Wannan yana ɗaya daga cikin ayoyin da Kiristoci suke kafa hujja da ita, su ce wannan ayan tana magana a kan Trinity. Pastor Mark ya sani, this is the Revised Standard Version of 1952. The 13 Christian scholar, about 50 different cooperating denominations, they removed that verse from King James Version of 1611. And the reason given to them, suka ce that verse cannot be found in the most ancient manuscript. Suka ce it's a later addition. Ba kun gane ba. Suka ce ita wannan kalmar ba ta asalin littafin Yesu Almasihu. Suka ce daga baya aka sata. Saboda haka kalma ta Trinity ba ta Bible. Babu wata aya wanda za ka ba hujja da ce tana maganar Trinity. And in the book of Matthew chapter 5 verse 17 to 20, Yesu Almasihu yana magana. Bari ku ji me ya ce. Yace, "Think not that I have come to destroy the law of Moses and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to confirm. Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall no pass from law till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses shall be least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others will be great in the kingdom of God." Yesu Almasihu ya ce shi ya zo ne ya gasganta koyarwan annabawan da suka gabace shi. Annabawa guda 23 muka yi a cikin Bible kafin zuwan Yesu Almasihu. Duka annabawan nan kakam, none of them has ever proclaimed Trinity to his people. Why? Because Trinity is not the nature of God, God Almighty. Duk wa'annan annabawan babu wanda ya taba gaya wa mutanen shi Allah uku ne a cikin ɗaya. That is why the word Trinity is not in the Old Testament. Matthew chapter 16 verse 19 and Mark chapter 10 verse 17 to 18 and Luke chapter 18 verse 18. Bible ya ce a rich man who is looking for salvation. Wani mai kuɗi ne, Allah ya bashi kuɗi, duk wani abu na jin daɗin duniya Allah ya bashi. Bible ya ce he come direct to Jesus Christ, ya zai samu Yesu Almasihu, ya ce, "Good master, sannu managarci, what good must I do to have eternal life?" Ya ce me zan yi in na mutu in shiga aljanna? Yesu Almasihu ya ce mishi, "Obey the commandment." That is, babu wanda zai shiga aljanna ya ne Yesu ya ce obey the commandment. So ya tambayi Yesu in the book of Mark chapter 12 verse 20 to 31, aka ce masa, "Master, what is the most important commandment?" Yesu ya ce, "The most important commandment is here, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength." Yesu ya ce, "This is the first commandment, and the second commandment, you should love your neighbor as you love yourself." Yesu ya ce, "There is no any commandment that is greater than this commandment." Wannan shi ne maganar da Yesu ya faɗa lokacin da yake raye. Yesu ya ce babu mai shiga aljanna har ya yarda da Allah, Allah shi kaɗai ne, the Lord our, that is Jesus is included. The Lord our God, the Lord is one. Ba mai shiga aljanna ya yarda da Allah ɗaya ne. That according to the teaching of Jesus Christ. Wannan shi ne koyarwar Yesu. Sannan in the book of John chapter 17 verse 3, the same thing Yesu Almasihu ya ce, "This is life eternal." Kalma ta life eternal meaning none of you will attain salvation except if you believe in this statement. This is life eternal. Wannan ita ne kadai hanyar da wani bawa zai tsira ranar gobe kiyama. Yesu ya ce that they may know you, shine su san ka, and to believe in you, su yi imani da kai, as only one true God, kai kadai ne Allah, and to believe in Jesus Christ whom you have sent, sannan kuma su yadda da Yesu Almasihu wanda ka aika.
Muna da Arabic Bible a nan wurin. Wannan kalma ta John chapter 17 masu ringa karanta da Arabic Bible shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa rasulullah. To believe in only one true God and to believe in Jesus Christ as a prophet of God. This is the testimony given by Jesus Christ when he was alive. Amma Yesu Almasihu bai taɓa magana akan Trinity ba. Shi ya ba shi wancan wanda ya tambaye Yesu da ya tambaye shi good master. Jesus Christ have to even rejected the word of goodness attributed to him. Da ya tambaye good master, sannu managarci. Yesu Almasihu ya ce, "Why do you call me good for? Dan me za ka kira ni managarci? The only one who is good is a father in the heaven." Ya ce wanda yake managarci shine Allah shi kaɗai, babu wani managarci ba shi ba. Idan kuka duba according to the teaching of Old Testament, why did Jesus Christ rejected this title of goodness attributed to him by this rich man? Saboda kalma ta managarci a tsohon alkawari, Allah shi kaɗai ake kira managarci. If you read in the book of Psalm chapter 118, verse 1 to 2, in the book of Psalm chapter 73, verse 1 to 2, in the book of Psalm chapter 106, verse 2 to 3, and the book of Psalm chapter 107, verse 1 to 2. Za ka ji Bible ya ce only God is good. So shi Yesu Almasihu ya sani. So as only God is good, Jesus Christ, you have to reject that title of goodness attributed to why? Because he no want to equalize himself with God Almighty. Ba ya so ya haɗa kanshi da Allah. A tsohon alƙawari an ce Allah shi kaɗai ne managarci. To da Yesu Isa alayhi salam wani ya ce mar sannu managarci, ya ce dan me za ka kira min managarci? Bayan a tsohon alƙawari babu wanda ake kira managarci ya Allah. Saboda haka ni ba managarci ba ne. So yanzu wanda aka kira shi managarci ya ce bai da kira shi managarci ba, gashi nan a cikin Bible. Har wuri guda uku: Matthew chapter 16 verse 19, Luke chapter 18 verse 18, da Mark chapter 10 verse 17 to 18. Wanda bai da kira shi managarci ba, ta yaya zai yi kuma a zo a haɗa shi da Allah? So that is the reason why there is a warning in glorious Quran. Allah sai laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah says they are disbeliever of their degree, those who say Allah is one of three in Trinity. According to glorious Quran, if you believe in Trinity, you are a disbeliever. From Quranic point of view, why? Because Trinity is not the nature of God Almighty. Allah da Allah ya karshe laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah says they are disbeliever of their degree. Those who say Christ Jesus Christ the son of Mary is God or God is Jesus Christ. If you believe that Jesus Christ is God, Allah says you are a disbeliever of the high degree. Why? Because the word Trinity is in the Holy Quran ma, but it's not in the Bible. In Surah Nisa, Allah said, "Wala taqulu salasa." Don't even say Trinity. So Trinity is not the nature of God Almighty. Lokacin da Yesu Almasihu yake raye, Yesu Almasihu bai taɓa koyar da Trinity ba. Kuma ina kalubalanta pastor, idan pastor ya zo magana ya kawo mana aya a Bible inda ta yi maganar Trinity, ko kuma ya kawo mana inda Yesu Almasihu ya yi maganar Trinity, ko kuma ya kawo mana annabawan da suka gabaci Yesu Almasihu akwai wanda ya taɓa maganar Trinity a cikinsu, ko kuma ya koyarwa mutanen shi. Akwai abin da muke kira Ten Commandment. All the Christians, they believe in Ten Commandment. Shi ma idan kana karanta Bible ba akwai abin da zai baka mamaki. Kun san me ya baka mamaki? Duk Kiristocin duniya sun yarda da Ten Commandment. The same Christians that believe in Ten Commandment, they also believe in Trinity. And Ten Commandment is and Trinity are two contradictory statements, and two contradictory statements cannot exist at the same time. Ba mu gane ba. Kamar yadda musulunci ka ce ka yarda da Allah ɗaya ne, kuma ka yarda da Annabi Muhammad da mala'ika Jibril, kuma dukansu Allah ne. Wannan za ta yi. So Kiristoci sun yarda da Trinity kuma sun yarda da Ten Commandment. So bari ku ji me Allah ya faɗa a Ten Commandment. Ten Commandment, according to the book of Exodus chapter 20 verse 2 to 5. Allah fa yana magana da Annabi Musa, because in the book of Amos chapter 3 verse 7, Bible said God Almighty speak to his people through the mouth of his prophet. Allah yana magana da mutanen shi, mutane ne ta bakin annabawansa. So Allah ya magana da Annabi Musa, yake gaya wa Annabi Musa, "I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself." Ku duba wannan kalmar fa. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image of likeness of anything, neither in the heaven or in the earth or in the water under the earth. You should not bow down to them or serve them. I am the Lord your God, I am a jealous God. Haka Allah ya faɗa. Kada ka taɓa haɗa ni da wani a cikin ƙasa ko a sararin samaniya. Yace, "I am the Lord your God, I am a jealous God." Saboda ni Ubangijinka, ni Ubangiji ne mai matuƙar kishi. Idan ka karanta in the book of Exodus chapter 34 verse 14, Allah ya ce, "I am the Lord your God, I am a jealous God." Yace, "I tolerate no rival."
Duk Kiristoci sun yarda da wannan ayan, babu wani Kiristan da bai yarda da Ten Commandment ba. Sun yarda Allah ɗaya ne, kuma Allah has no rival. At the same time, the Christians believe in Trinity. Ba za mu da ba. Sun yarda da Allah ɗaya ne, duk Kiristan da kada ya yarda da Ten Commandment zai ce ma ya yarda. Kuma the first commandment, "I am not your God, I'm a jealous God. You should not have any other God except myself." Kar ka yi da kowa a matsayin Allah ne. Kuma da zan Kiristoci sun yarda da Allah uku ne a cikin ɗaya. Sannan shi ma Yesu Almasihu kuma ya yarda da tafiya kan kar ba za a ce Allah uku ne. Read the book of Matthew chapter 23 verse 9. That is what Yesu said. Yesu ya ce, "You should not take anyone as your father on earth, because you have only one father which is in the heaven, that is God Almighty." Yesu Almasihu ya ce kar ka taɓa riƙe wani a nan duniya a matsayin ubangijin kamar Matthew chapter 23 verse 9. Ya ce you have only one God, kana da Allah guda ɗaya shi kaɗai, shine makaɗaici, which is in the heaven, kuma shine wanda yake sararin samaniya. Shi ma in karanta in Second Chronicles chapter 14 verse 7, when Allah is warning his people according to Bible, bari mai Allah ya faɗa. Allah ya ce, "If my people humble themselves and call by my name, I God Almighty, I alone," ya ce, "I shall hear them from heaven," ya ce, "and I will forgive them their sin." Ya ce idan bayina suka yi laifi a nan duniya, suka kaskantar da kanshi, they call by my name, suka kira ni ni kadai, ba su haɗa ni da wani ba, ya ce, "I will hear their prayer," ya ce, "and I will forgive their sin." Ya ce ni Ubangiji ni makaɗaici ne, zan ji addu'arsu, sannan kuma zan saurara, kuma zan karɓa, ce kuma zan yafe musu zunubansu. Saboda haka kalma ta Trinity an kirkiro da ne bayan Yesu Almasihu ya bar duniya, shi yasa kalma ta Trinity ba ta Bible. We always ask our Christian brother this question: why will you believe in what is not in your book? Dan me za ku yarda da abin da baya Bible? Duk Kiristoci duniya kan ba sa da sun yarda kalma ta Trinity ba ta Bible. To tun da ba ta Bible, a ina kuka samo ta? Wannan labarin da na baku, lokacin da ake fassara Bible, wanda suke fassarawa ne suka yi kuskure. Kuma ku duba ba, pastor ya sani wannan the Revised Standard Version, idan ka karanta a nan, su ne kansu ba suka ce the King James Version of the New Testament has great defects. By the middle of the 19th century and the development of Bible study and the discovery of many manuscripts which even though the King James Version was based, made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation. Su da kansu wayanda suka rubuta Bible din, pastor ya sani, suka ce Bible, wayanda suka fassara Bible da farko, ya ce sun yi kurakurai da yawa a ciki. Billahi da haka aka faɗa a Bible ɗin nan. Suka ce wanda suka fassara, suka ce sun yi kurakurai da yawa a ciki. Idan ka buɗe wannan, ya suka sake cewa the King James Version of the New Testament was based upon a Greek text that was marred by mistake, containing accumulated errors. Da suka zo gyara kuskure, Trinity yana ɗaya daga cikin kuskure da suka gyara. Billahi la ilaha illa huwa. Pastor ya sani, suka cire word Trinity, they removed word Trinity. Sannan kuma suka ce the reason given to them by removing this word Trinity, suka ce this word Trinity cannot be found in what ancient manuscript. Suka ce is a later addition. Suka ce wannan Trinity is not in the original Bible. Suka ce wanda suka zo fassara Bible da Turanci su suka kuskure suka sa kalma ta Trinity. Daga lokacin da aka cire, pastor ya sani, Kiristoci da yawa suka daina yarda da Trinity. Jehovah Witness Christians, they don't believe in Trinity. Pastor ya sani. Shi ya yanzu ana ba muƙabala tsakanin Kiristocin da suka yarda da Trinity da wanda ba su yarda da shi ba. Kalma ta Trinity kuskure ne. Kuskure ne. Trinity is not the nature of God Almighty. If God Almighty is three in one, idan kun san me ake nufi da Trinity? Trinity ba ana nufin Yesu Allah ne, Allah Allah ne. Ku duba wannan kalmar. Allah Allah ne. Ruhu mai tsarki, mala'ika Jibrilu Allah ne. Sannan Yesu Almasihu Allah ne. Wannan shi ake kira Trinity. Ya suka ce wannan uku ba uku ba ne, ɗaya ne. To bari in ba ku misali biyu a Bible yadda za a gane ma ba yanda ma za a yi haka ya faru. In the book of Matthew chapter 24 verse 36 and in the book of Mark chapter 13 verse 32, Yesu was asked, shi fa Yesu aka tambaya, sahabbai suka ce mishi, "Master, kullum kana mana wa'azi akan tashin alƙiyama ta alƙiyama, wai yaushe za a tashi kiyaman ne?" Yesu ya ce, "On that day and that hour," ya ce, "no one know, not even myself." Ya ce, "Nor the angel in heaven." Ya ce, "But only God Almighty." Ya ce, ya gaya sahabban shi ba. Ya ce ranar tashin alƙiyama, ya ce ni da kuke tambaya ban sani ba. Shi Ruhu mai tsarki, mala'ika Jibrilu, Yesu ya ce bai sani ba, ya ce Allah ne kaɗai ya san yaushe za a tashi alƙiyama. So idan Yesu da Allah da Ruhu mai tsarki ɗaya ne, ya haɗa su ba san yaushe za a tashin alƙiyama ba, shi kuma Allah ya sani. Read the book of Matthew chapter 21 verse 18. Read the book of Matthew chapter 11 verse 19. Bari ku ji. Bible ya ce when Jesus is returning from the journey, Yesu Almasihu yana dawowa da sassafe. Bible ya ce he was hungry, yana matuƙar jin yunwa. Ya ce he saw a fig tree by the side of the road.
Sai ya hango wata bishiya. Tsakanin shi da bishiya akwai nisa fa. Saboda yunwan da yake ji, da ya hango bishiyan ya yi tafiya ya je ya hau bishiyan don ya nemi abin da zai tsinka ya ci. Da ya hau bishiyan ya je cire abin da zai cire, ya samu ma abin da yake so ya ci ma ba 'ya'ya kan bishiyan. To yanzu tambayar da muke a nan, idan kuka lura ba, Yesu Almasihu ya hango bishiya amma bai da ilimin da zai iya sani ma akwai 'ya'ya kanta babu, sanda ya sha wahala ya je ya hau, ya duba ba 'ya'ya, ya zo ya sauka. Sannan idan ka karanta in the book of John chapter 5 verse 30, Jesus, Yesu da kanshi ya ce, "On my own self I can do nothing. As I hear, I judge, my judgment is just." Yace, "I seek not of my own will, I seek the will of the Father who sent me." In the book of John chapter 8 verse 28, ya ce the same thing. Yace, "On my own authority I can do nothing." In the book of John chapter 12 verse 49, ya ce, "I have not spoke on my own authority, but the Father who sent me, he give me a commandment of what I should say and what I speak unto you." Yace, "And I know his commandment is everlasting life." Sai Yesu Almasihu bai taba hada kanshi da Allah ba, su suke hada shi da Allah, amma shi bai taba ba. Na yi challenge pastor ya kawo mana aya. Ka cire John chapter 10 verse 30, inda Yesu ya ce, "I and Father are one." Ka gane ba? Wannan tana da wani manufa daban. In ka fara from 23, za ka ga me Yesu Almasihu yake nufi. Amma maganar da muke faɗa, Bible from cover to cover, there is no any verse in any version of the Bible where Jesus Christ say, where Jesus Christ even equalize himself with God Almighty. Yesu bai taɓa haɗa kanshi da Allah ba. Bayan Yesu, lokacin na bayan Yesu Almasihu ya bar duniya, su Pastor Mark da wayansu su ne suka zaɓi su haɗa Yesu Almasihu da Allah. Amma a cikin Bible babu ayan da Yesu Almasihu ya haɗa kanshi da Allah. So saboda ƙarancin lokaci na mu dan abu
Akwai, ina zuwa, ɗan daga mu wani abu. Daga kar a ja yake, daga gaba.
Dokaji ya sake roƙon ku da Allah, dan Allah a daina wannan hayaniya. Kai tsaye za mu miƙa abin magana zuwa ga Pastor Mark. Za mu ji bayanai daga wurin shi insha Allah.
Kawo, kawo batir.
Wancan za a ci. Sa isa.
Zo, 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 zo ka sami. Bari, bari a samu.
Shi dai ya fara.
Usman, maza.
An yi tsaro.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina godiya ga Allah da ya kawo mu ya haɗa mu yau a nan. Ina godiya ga mai gidanmu, limamin wannan masallaci mai albarka wanda ya haɗa mu yau. Ni na ji daɗi sosai da kuka kawo ni nan. Ni ban san inda zan faɗa ma, na ce Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. Sunana ni almajiri ne. Don ina son karu a kulla yaumin. Ina son in gaya muku cewa na farko, don mutum bai gane abu ba, bai zama karya ba ne. Idan abu baka gane shi ba, ba hujja ba ne ka ce ka karyata. Idan baka sani ba, ka yi tambaya. Na farko, ina son gaya muku wannan Bible ɗinmu an rubuta ne da yare guda uku: Hebrew, Aramaic da Greek. Sannan ba taɓa yi wannan translation na original text zuwa Turanci direct ba. The first Bible da aka translating daga wannan original yare ɗin ba Turanci ba. Kanina ya ce Turanci, na ce a'a, Turanci yaushe ya zo? A yanzu yau Turanci bai wuce shekara 700 ba. Yare farko da aka translating Bible ɗin na shine yaren da muke kira Latin. Wani mai suna Bishop Jerome ya yi wannan translation, shine muka kira wannan translation Vulgate. Na biyu kuma, Ina so ku fahimci wani abu a yau, ku saurare ni. Bible ɗin nan, an rubuta wannan Bible da kuka gani ɗin nan daga farkon Genesis zuwa Revelation ya ɗauki shekara dubbai da yawa. According to estimate, ya ci shekara kusan shekara 1000 da wani abu. Babu na rana ɗaya ba ne. Sannan wanda suka yi rubutun nan dukkansu yare ɗaya ne. Mutum ɗaya ne kawai wanda ba Bayahude ba ne, wanda ya rubuta Gospel of Luke da Act of the Apostles. Likita ne mai suna Luke, is a Greek man. Sannan na biyu, shi wannan Latin da kuke ji ɗin nan baya cikin Bible. Kalmomin Latin baya cikin Bible. Dalili shine ba rubuta Bible da Latin ba. Akwai kalmomi da yawa da muke aiki da shi yau wanda baya cikin Bible. Na farko, Bible din kansa sunan shi Bibilia, Latin kenan, baya cikin Bible. Na biyu, wannan Trinity Latin ne, baya cikin Bible. Sannan na uku, wannan Paparoma, Pope, baya cikin Bible. Me yasa? Dalilin shi ne yaren Latin ne, kuma ba yi Bible da Latin ba. Amma akwai abin da muke kira contextual theology, wanda ga abin da ya faɗa kuma ka san ma'anar. Bible bai ce Trinity ba, amma daga Genesis zuwa Revelation zan yi baku quotation guda 100 da wani abu wanda ya nuna akwai Trinity. Na farko, kada mutum ya kusa ne, kada mutum ya ce ni na san wannan abu yana da wahalan gane, saboda ni ma na tashi a cikin musulmai sosai. Musulmi ba zai iya gane Trinity ba. Dalilin shi ne guda biyu. Duk abin da ya shafi Ubangiji yana da matukan wuyan ganewa, saboda Ubangiji ya fi ƙarfi mutum ya gane, sai iya abin da ya nuna mana. Sannan ku yi tunani cewa mu iliminmu da fahimtanmu da kwakwalwanmu ba za mu yi fahimtan Ubangiji ba, domin shi Bible dinmu ya ce kamar yadda duniya yana nesa da sama, haka shi lissafi Ubangiji yake da na dan adam. So iyan abin da Allah ya nuna mana mun gane kaɗan, amma ba za mu ce mun fahimce shi gaba ɗaya ba. So abin da Allah yake nuna mana a Bible shine abin da ya nuna mu yadda, ko mun gane gaba ɗaya ko ba mu gane ba. Trinity ba Allah uku ba ne. Trinity shine Trinitarian, meaning one God, three persons. Yana da wahalar ganewa, amma kuma zan fasara shi yanzu. One God, one God, three persons. In akwai inda kanina ya quotation, muna kiran shi da Hebrew Talmud. "Behold, O Israel, the Lord God is one God." Yana nan throughout the Bible. Yesu Almasihu ne wannan magana, amma yana cikin the Book of Deuteronomy. Sannan kuma shin ya yi magana Ruhu Mai Tsarki. Ruhu Mai Tsarki ba mala'ika Jibrilu ba. A yadda Bible ya nuna mana, muna da manyan mala'iku guda uku wanda suka shugabanci: Mala'ika Gabriel, Jibrilu da Uriel. Wannan mala'ikun halittan Allah ne, Allah ne ya halicce su da wuta, kamar yadda muka ji a Bible. Yesu Almasihu ba halittan Allah ba ne. Bari sake maimaita, Yesu Almasihu ba halittan Allah ba ne kamar mala'ikun nan ba. So abin da shi Krista yake nuna da Trinity shine Allah ɗaya ne, amma akwai Uba, akwai Ɗa, akwai Ruhu Mai Tsarki, ba mala'iku a cikin. Bari in fasara muku menene ma'anarsa. Ma'anarsa shine, shin Allah, shi Allah Ubangiji, Allah shine mai halitta, ya halicci kowa da komai. Yesu Almasihu mai ceto, Ruhu Mai Tsarki shi mai warkarwa, mai tsarkakawa, sanctifier, amma Allah ɗaya ne. Bari dan nuna mu kamar yadda ka san ruwa.
Ruwa za a same shi a cikin vapor, za a same shi a cikin ruwa, za a same shi a ice, but it's the same substance, the same thing. Now, shi according to the book of Isaiah, daga chapter 50 zuwa 55 zuwa 59, Bible ya nuna a cikin annabcin Isaiah cewa akwai wanda zai zo, sunan shi Emmanuel, means God with us. Idan ka karanta Zabura gaba ɗaya, za ka gani inda aka mentioning Allah da ayyukansa. Shi abin da nake so ku fahimta da Yesu Almasihu a yanda Bible ya nuna mana shine shi dan Allah ne, ba yanda mu muke da iyayenmu ba, don Allah bai haihu ba, amma shi is both divine and physical. Kun saurare ni? Kuna saurara? Shi yana da divinity, yana da divinity, yana da humanity. Idan ka bici kalmominsa, akwai can da zaka ji kalmarsa ka san lalle mutum ne yake magana. Idan ka dibi wani magana har yanzu, akwai inda zaka ji maganarsa ka san wannan ba mutum da yake magana ba. Akwai wanda ya same shi, sunan shi Philip, ya ce, "Yau ka nuna mana Uba, mu mu gamsu." Sai ya ce wa Philip, yana Bible, "In ka ga Uba, ka gani." A John chapter 10 verse 10 ya nuna mana cewa shi is the way, the truth and the life, ba mai zuwa wajen Uba sai shi. A John chapter 11 verse 25 ya ce, "Ni ne farko, ni ne ƙarshe." A Revelation ma ya faɗa haka, "Ni ne Alpha, ni ne Omega." So shin nature na Jesus Christ, nature na Yesu Almasihu, na san zai iya kawo confusion sosai. Wasu kalmominsa za ka san mutum da yake magana, wasu kalmominsa za ka san wannan ba kalmar mutum ba. Sannan by the year 325 AD, lokacin Kiristoci gaba ɗaya na duniya sun taru a wani garin da ake kira Nisiya, yana cikin Turkiya. Sai suka fito da mu abin da za mu ce kalmar shahada mu. Kar ku manta, Yahudawa da Kiristan ba ɗaya ba ne. Sun yi kama amma ba ɗaya ba ne. Su Yahudawa suna da addini Judaism, mu Kiristan muna da addini Kirista. Sun yi kama amma akwai bambanci. Su Yahudawa suna da kalmar shahada nasu, the Talmud. Mu Krista muna da kalmar shahada namu, "I believe in one God." Idan ka yi bincike wannan tarihin, shekara 325 a wannan garin nan, Kiristoci sun taru sun fi da kalmar shahadan su cewa sentence na farko shine, "I believe in one God." Babu Krista a duniya wanda ya ce Allah biyu ne, babu, ban taba ji ba. Kristan ya yarda Allah ɗaya ne, kamar yadda Musulmai suka yarda Allah ɗaya ne, kamar yadda Yahudawa suka yarda Allah ɗaya ne. Amma bambancin da aka samu shine mu Kristan mun ba da gaskiya Allah ɗaya ne, amma akwai Uba, akwai Ɗa, akwai Ruhu Mai Tsarki, amma kuma dukansu ba daban-daban suke ba ne, ɗaya ne, revealed according to the scripture. Jama'a, ku saurare ni kaɗan, bari concluding. Ni na san yana da wuyan ganewa, yana da wuyan ganewa, amma kada mu ce mun karyata shi saboda mun gane ba. So daga scriptures ɗin nan gaba ɗaya, from book of Genesis to Revelation, in the book of Revelation, first chapter, Yesu Almasihu ya ce, "Ni ne Alpha, ni ne Omega, ni ne farko, ni ne ƙarshe." Kuma in the Greek alphabet, Alpha is shine na farko, Omega shine na ƙarshe. Ya ce kafin na ba wani riga, bayan na ba mai zuwa. Sannan in ka duba John chapter 1 verse 1, yana cikin littafin nan duka, ya ce, "In the beginning was God, the word of God was God." Mu alkitab ne, mun san Jesu Kristi shi ne kalma Ubangiji. John chapter 1 verse 1 ya ce, "In the beginning was the word." A cikin farko akwai kalma.
Kalman nan fa yana tare da Ubangiji, kuma kalman nan Ubangiji ne. Haka yake, John chapter 1 verse 1. Throughout the scriptures is there. So na gane cewa zai mana wahalan ganewa. Yana da wahala sosai. Amma mu ci gaba da bincike. Let me conclude. Mu ci gaba da bincike, mu ci gaba da tambaya. Ni na ji daɗi da kuka kawo ni nan yau, ni na ji daɗi sosai sosai. Ni ina roƙo Ubangiji ya ƙarfafa mu. Ni abin mamaki shine in ka samu Christian na gaskiya, in ka samu musulmi na gaskiya, ba za ka bambanta halin su ba. Ni na gani, ina zuwa ƙasashe da yawa, na je Kamaru, na yi aiki a Kamaru. Kuma na gani cewa shin musulmin babu addinin da ya fi kama da Christian kamar musulmi. Dalilin shine musulmi da Christian su kaɗai ne suka yi imani ga Yesu Kristi. Sauran Yahudawan ba su yarda ba. Musulmi na san suna amfani, sun imani ga Annabi Isa, su kaɗai ne. You know, so sai dai tambayan da zan yi tambaya, am I free to ask? Tambayan da zan yi shine, mu mun sani cewa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ma Christian muna son shi. Saboda shi ya yi zama da Christian mai kyau. Ni na san tarihinsa, na karanta. Na san zaman shi da mutanen Habasha yadda suka yi. Shi an haife shi shekara around 610 AD. Kafin ya zo akwai littafi guda uku a ƙasa wanda muna kiransa Bible. As at that time, Torah, Zabura da Injil was there. Shi ya ce mu Ahlul Kitab, ya yarda da mu, ya yarda da littattafai mu. Amma sai a ce ai an bata littafi, an bata shi, an bata shi. Ban taɓa gani wanda ya kawo hujja guda ɗaya ba. Yaushe aka bata Bible din? Waye ne ya bata shi? A wani zamani aka yi? In ka duba Bible nan, za ka samu wuraren da ya kama akwai ɗan bambanci kaɗan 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 in baka gane ba. Wannan yana maka Bible nan ba ɓata shi ba. Don wanda suka ba, inda ɓata shi aka yi, za su gyara shi, ba gani abu kamar ba saɓanin da aka gana cikin Bible ɗin nan ba saɓanin ba ne, rashin ganewa ne. Tambaya na guda ɗaya shine, ni na san abin da yake Alkur'ani Mai Tsarki, na sani. Izu 60 ɗin nan, in ka karanta shi sosai, ya yi kama da Bible da yawa. Kuma Bible ya riga shi. Bible ya riga shi ya fi shekara 400 da wani abu. Kuma an ce shi manzo Allah, lalle kuma salam, an nuna mishi Alkur'ani. Sannan da aka nuna mishi, sai muka gani abin da yake Bible duk suna ciki. Shi Kirista zai tambaya cewa, shi Alkur'ani Mai Tsarki an ƙofa Bible an zuba ciki ne? Za a ce abin da Turawa suka kira copy and paste. So, thank you very much, albarka. Ai albarkaci Nigeria. Thank you, thank you, thank you. Zauna.
A ba damuwa. Eh, kai za ka taso ai. Eh, taso ya koma. Okay. Ya zo tukuna kafin su yi discussion. To, thank you.
A ci gaba da shigowa aiki. A ci gaba da shigowa aiki. Ya kai minti 50. Jama'a saurara, kafin mu fama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah saka Malam Abubakar Lamido ya yi tashi yana mai ishara cewa da Allah mu natsu, da Allah mu yi shiru da bakunan. Ba laifi ba ne
Kuma ya kake gani? Ba za a jefa mishi tambaya.
Eh, kar mu jefa masa tambaya in ya zo.
Mu sani cewa Allah ya cewa wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu.
In ya zo amsa
In wani daga cikin waɗanda ba musulmi ba ya zo inda kake, ya makwabce ka ko a masallaci ko gurin ibada ko gurin darasi, Allah ya ce ka karɓe shi hannu biyu, ka riƙe shi da mutunci, kuma har ya isa zuwa inda yake jin ya amintu babu wata matsala. In Allah ya yarda daga nan za mu raka fasto har gidansa, har gida, sai mun tabbatar ya shiga gida kafin mu dawo, insha Allah. Insha Allah ta'ala. Da Allah muna buƙatar don Allah a natsu. Yanzu abin da muka yi ittifaqi shi ne, fasto ya yi wasu 'yan tambayoyi a cikin darussansa kuma ya ba da amsoshin wasu maganganu da Malam Adamu ya yi. To muna so yanzu Malam Ahmad zai gabatar da fasto a kujerarsa. Zai zo ya zauna, Malam Adamu Ashaka zai warware abubuwan da fasto ya faɗa, ma'ana ya ba shi amsa akan abubuwan da ya faɗa, sannan ya amsa tambayoyin da ya yi, sannan shi ma ya yi wa fasto tambaya, sannan shi ma ya ba shi amsa cikin lumana. Cikin lumana. Ina fata an fahimta. Don Allah, abin da muke buƙata a gurin shi ne nutsuwa. Nutsuwa ita za ta sa a yi har a gama lafiya. Allah ya sa mu dace. Minti kamar 15 haka ya yi, insha Allah.
Insha Allah za mu ba Malam magana cikin minti Shi mana da kamar da ma Albani faɗa, don girman Allah muna buƙatar don Allah ya shiru. Wannan shi na da ƙarshe.
So, okay. Okay. So, alhamdulillah. Malam ya ce ina magana da sauri in ɗan rage. So, ‘yan uwa wayanda suke kallon mu a kafafen sada zumunta da wayanda muke nan tare da su, dukan ku za ku zama shaida. Duk maganganun da muka kawo na ayoyi a cikin Bible, babu ƙwaya ɗaya wanda pastor ya kare ko kuma ya ƙaryanta. That is just the reality. Da muka yi maganar Trinity, inda aka samo Trinity, sannan da Yesu Almasihu yake nan, Yesu Almasihu bai koyar da Trinity ba. Wato matsalar da muke samu ba, all our Christian brothers, they were programmed to believe in falsification. Ban san ko kun gane ba. An ɗora Kiristoci su yadda akan cewa ita Trinity ma ba za ka iya gane ta ba. Duk ba wai wannan faston ba, ni ban san adadin faston da muka yi muƙabala, saboda kalma ta Trinity duk duniya babu wanda ya isa ya amsa maka ita. A ce Allah Allah ne, Yesu Allah ne, Ruhu Mai Tsarki Allah ne, ya ce ma wannan ba uku ba ne, ɗaya. Ina ga ko wanda yake nursery school yanzu, in ka samu yaro ɗan shekara 2 ka ce da kai da mamanka da babanka da kai ɗaya ne, zai ce maka wallahi ba haka ba ne. Amma kun ga Kiristoci, za ku duba professor in mathematics, he believe in this calculation. Za ga professor a maths, amma ya yadda uku zai iya zama ɗaya, uku ba ɗaya uku ba ne kuma ɗaya ne. In 1 Corinthians chapter 14 verse 33, Allah ne fa yake magana. Bible said God is not the author of confusion. This Bible, God Almighty speak to us in human language. God Almighty want us to understand. So Allah will not say something that will confuse you. Dan me Allah zai faɗi maganar da ba za ka gane ba? How? Ba za ka gane ba.
Yanzu akwai ayan da zaka kawo a cikin Alkur'ani, yanzu ka zo ka samu ga Malam Ahmad ko Sheikh Albani, ka ce maka bayanin ayan, he ce ai ko ya ba bayani ba za a gane ba. Is it possible? Ba zai yi ba. Saboda ga wannan Bible din, Allah shi ba Allah wanda kanshi ya ce God is not the author of confusion. In the book of Hosea chapter 4 verse 6, Bible said, Allah da kanshi ya ce, "My people are destroyed for the lack of knowledge. They refuse to seek for knowledge and they were destroyed by God Almighty." Ba za kuna gane ba. Saboda haka in the book of John chapter 18 verse 20, bari ku ji me Yesu ya faɗa. Yesu ya ce, "I speak openly to the world. I speak in synagogue, in the temple where Jews are always, but in secret I have said nothing." Ya ce ban taɓa faɗan wani magana a ɓoye ba. In the book of John chapter 17 verse 4, Yesu ya ce, "Oh my Father, I have glorified you on earth. I have finished the work that you give me to do." Saboda haka babu wani abu wanda Yesu Almasihu ya bar mana unrevealed. Ko me Yesu ya yi bayani shi dalla dalla a cikin Alqur'ani, a cikin Bible. In the book of John chapter 4 verse 24, Yesu Almasihu da kanshi, Bible ya ce, "God is a spirit. For those who want to worship him must worship him in spirit and in truth." Haka Yesu ya faɗa. Bible ya mana waye maganan Allah, ya gaya mana waye Allah. Yesu Almasihu ya mana magana waye Allah. Dukansu babu wanda ya ce Allah nan uku ne a cikin ɗaya. A Bible muna da annaba guda 24. Kuma kowane annabi a cikin 24 nan yana da mutanen shi. Bible ya gaya mana ya yayi kira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, zan iya kawo maka dukkan annabawan da suke Bible, in kawo maka ayin da suka ce kar a bauta kowa sai Allah shi kadai. Babu wanda maganar Trinity a cikin su. Sannan kuma na kawo pastor magana, the Revised Standard Version. Pastor, ga nan abin da suka faɗa. 32 Christian scholars wanda suka rubuta Trinity, wanda ba suka rubuta Trinity a Bible in 32 Christian scholars. Yanzu ya suka rubuta wani Bible, suka ce wannan Trinity da suka rubuta kuskure ne, kuma suka ƙara cire shi a wannan Bible ɗin. Akwai wani, dan Allah, wani hujja kake nema wanda yafi wannan? Yanzu wani Malam Ahmad ne yanzu ya rubuta littafi, sai ka zo kana karanta littafin, kana aiki da shi, sai bayan wasu shekaru ya zo ya ce maka wannan littafin da ya rubuta ya gano ya yi kuskure a ciki, kaza da ya faɗa kuskure ne, he yayi wani ya cire wannan kuskuren, kai kuma ya kace baka yadda baka riƙe kuskuren. Shi ne ba abin da ya faru. Su wanda suka rubuta Bible din sun ce Trinity kuskure ne, kuma sun cire ta. Wannan maganar da nake, in ba haka ba ne, in pastor ya zo ya karyata ni. Sun ce Trinity kuskure ne, sun cire, wanda suka rubuta. Kai kuma yanzu ka zo ka riƙe, ka ce ba kuskure ba ne. To ya kake so ai? Gaskiya kake nema? So saboda haka muna kira ga ƴan uwa Kiristoci, ya kamata ku tsaya ku duba wannan maganganun da muke gaya muku da idon basira. That is just the reality. Trinity is not the nature of God Almighty. Annaba 20 da wani abu gabaki ɗaya, wayannan annaban babu wanda ya taɓa kira akan Trinity. Yesu Almasihu bai taɓa kira akan Trinity. Ya bayan Yesu Almasihu ya bar duniya, sannan aka zo aka samu kalma ta Trinity. Sannan magana na biyu, pastor, magana na biyu da pastor yake cewa wai a ina aka gurɓata Bible, waye gurɓata? Waye? Bari in ga maka waye gurɓata. Prophet Isaiah annabi ne a cikin Bible, yana cikin duk Bible din da ga dama a nan ka zo ka buɗe ka duba. Jeremiah chapter 8 verse 8, Prophet Jeremiah da kanshi ya faɗa. Tsakanin annabi Jeremiah da annabi shekara 820 daidai, ba daɗi ba ƙari. Prophet Jeremiah da kanshi ya ce, "How can you say we are wise?" Ya ce, "The law of God is with us." Ya ce, "The lying pen of the scribe has made it into a lie." Haka ya faɗa. The lying pen of a scribe. Ya ce wannan littafin an gurɓata shi, an haɗa ƙarya da gaskiya. Haka annabi Jeremiah ya faɗa. Sannan shi ba Annabi Musa ya faɗa in the book of Deuteronomy chapter 25 to 24. Annabi Musa da kanshi, bari ku ji me ya ga Yahudawa. Ya ce musu, "I know after my death," yana ga Yahudawa, ya ce na san bayan na kuma na bar duniya, "you the Jewish people, you will utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you." Yace, "The evil may follow you in the last day, you do evil before the Lord your God." Yace, "Through the work of your hand." Wallahi haka Annabi Musa ya fara tun yana raye. Sanda ya sa aka tara 'yan Bani Isra'ila gaba ɗaya, ya ce zan gargaɗe ku, wannan littafi na ne. Yace na sani bana za ku canja shi. Deuteronomy chapter 25, Deuteronomy chapter 31 verse 25 to 30, to 29. Ya tara Yahudawa gaba ɗaya. Babu ya ce sanda ya tara shugabanninsu da kowa da kowa, Moses give them a concrete warning. This is the prediction of Moses against the Jewish. Yace na san bayana in na bar duniya, ya ce wallahi na san kun canja wannan littafin. Sannan kuma Yahudawa su suka canja wannan littafin.
Pastor Mark ya faɗa, ya ce mutane, Dr. Luke, si ku ji, mutane 40 ne suka rubuta Bible. A cikin mutane 40 ɗin nan, Dr. Luke, kamar yadda ya faɗa, wanda likita ne, shi kaɗai ne bakin fata, duk saura 39 Yahudawa ne. Ina so Dr. Mark in ya zo ya gaya mana Yahudawa da suka rubuta Bible ɗin nan, mai addinin su? Kiristoci ne? Ba ku gane ba. Ƴan uwa, ku duba yadda abu yake ba. Yahudawa su suka rubuta Bible, duk duniya ba Kiristan da zai ja, Yahudawa ne suka rubuta Bible, kuma su ba su yarda da Bible ɗin ba. Kiristoci a Isra'ila, they are 1%. Wallahi, they are 1%. Musulmai ma Isra'ila sun fi Kiristoci yawa. Saboda haka waɗanda suka rubuta Bible ɗin nan ba Kiristoci ba ne. Su kawai kamar yanzu a ce kai Bayahude ne, kana jin Yahudanci ko kuma kana jin Turanci, a biya ka. Kamar yanzu a misali, yanzu ko a masallacin za mu iya aiki, za mu iya kiran Kirista a misali, yanzu a ce za a yi aikin fanka ko wani abu, Kirista shi fi ko ba za a kira shi ba. So da za a fassara Bible din, mutane ne aka zaba wanda su dole suna jin yare biyu, tunda ana so a fassara shi daga wani yare zuwa wani yare, kaga za a nemi wanda suna jin yaren duka biyu. Ba wai addini aka bi ba. Saboda haka wanda suka fassara Bible din Yahudawa ne, kuma su ba su yarda da Bible din ba. Mutum ya fassara littafi ya baka, ya ce in kai imani da shi zaka shiga aljanna, kuma shi ya ƙi yarda da littafin. Wannan shine abin da ya faru. Yahudawa ba su yarda da Bible ba. Let Pastor Mark prove me wrong. Mutane 40 suka rubuta Bible, kakaf ɗinsu Yahudawa ne, wai Kirista a ciki? Ba zan kuna gane ba. Shi yasa Qur'ani yake cewa wa inna minhum, ku duba ba, wa inna minhum la fariqan. Allah ya ce yalwuna alsinatahum bil kitab. Allah ya ce some party, some group of people among the Jewish, Yahudawa. Allah ya ce they twist their tongue, they change the original meaning of the scripture. Saboda sun canja littafin, Pastor Mark. Yahudawa sun canja littafin nan. Muna faɗa mu musulmai, no Muslim will remain in Israel if he did not believe in Jesus Christ or if he did not believe in original gospel revealed to Jesus Christ by God Almighty. Ba mu yarda da Yesu Almasihu ba, ba mu yarda da Allah ya bashi littafi ba. Allah ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya ce, nazzala alaykal kitaba, as I revealed this Quran to you, Muhammad, musaddiqan lima bayna yadayhi, to confirm which was before it. Ya ce wa anzala Taurata wal Injil. This Quran was revealed to you to confirm the law of Moses and the original gospel of Jesus Christ. Shi wannan Qur'ani fa yayi confirming din littafin Annabi Isa. Wannan ƙareraye da Yahudawa suka rubuta, ya ce akwai ƙarya a nan kuma akwai gaskiya a nan. Wannan kuma shine ba abin da muke gaya muku. Shine abin da muke gaya wa Kiristoci. Ba san ko kuna gane ba. So saboda haka maganar ma Pastor Mark, wai ka fito ka ce wai na aka gurɓata Bible, ai ban taɓa tsammanin ma wannan maganar ta fito daga bakinka ba. Saboda as a learned person, I did, zan kawo maka ayoyi sun fi 10 wanda ake nuna an rubuta Bible, an canja Bible. Shi yasa in ka karanta in the book of Mark chapter 7 verse 6 to 7 and in the book of Matthew chapter 15 verse 7 to 8. Kun san me Yesu ya faɗa? Yesu ya ce these people, ya nuna su, ya ce these people, they worship me with their lip and their mouth. Ya ce their heart is far away from me. Ya ce in vain they worship me uselessly, teaching the doctrine and the commandment of men. Ya ce wayannan mutane ba suna bauta min ne da baki. Ya ce amma zuciyarsu, ya ce a zuciya ba sa tare da ni. Saboda me? Ya ce you leave the commandment of God, you follow the tradition of man. Yesu ya ce sun bar maganan Allah, sun riƙe maganganun mutane. Menene maganganun mutane? Shine maganganun mutum kaman Bulus. Muna da littattafai na Yesu Almasihu guda 27. Ku duba ba, guda 27, 'yan uwana. 27 a cikin Bible. Yesu Almasihu littattafan shi nashi guda 27 ne. Akwai Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wayannan su ne 25. A cikin 25 ɗin nan, Bulus shi ya rubuta guda 14. Bulus kuma bai taɓa ganin Yesu ba, Yesu bai taɓa ganin shi ba. Na yi challenge ɗin Pastor Mark ya kawo mini aya a Bible inda Yesu ya ce idan na bar duniya wani zai zo sunan shi Bulus, zai rubuta littattafai shi 14, in ya rubuta ku yi imani da su. Asalin Bulus, Pastor ya sani, asalin Bulus, asalin shi kashe Kiristoci yake yi. Shi ya sani. Yana kashe Kiristoci ba, Bulus ba kashe Kiristoci yake ba. Duk inda Kiristoci suke, in ya ji labari akwai mabiya Yesu, zai je kashe su. Lokaci ɗaya, he claim, shi Bulus, according to the book of Acts chapter 9 verse 8 to 10, according to the book of Acts chapter 22 verse 10 to 12, according to the book of Acts chapter 26, in ka karanta from verse 18 to 22, Bulus ya ce wai on his way to Damascus he witnessed a vision, light flash around him. Bulus ne fa ya ce wai ya ga Yesu Almasihu. Ku duba wannan magana ba.
Ya ce ya ga Yesu Almasihu, Yesu Almasihu ya naɗa shi, shi ya faɗa ba. Wurare guda uku da Bulus ya faɗa, wallahi ya zo ya ba da labari a nan daban, da ya je wani waje ya ba da labarin ganin Yesu daban. Wurare guda uku ya ba labari gaba ɗaya sanda ya contradicting ɗin kanshi. Shi ya za in the book of Romans chapter 3 verse 7, shi da kanshi Bulus ɗin ya faɗa. Ya ce, "If I lie to increase the truth of God, how should I justify as a sinner?" Ya ce na yi ƙarya da yawa ba don wani abu ba, don mutane su yadda da addini ba zan ko gona ba. Akwai maganganun da ya faɗa wanda ƙarya ne, amma ya faɗa ne saboda mutane su yadda da addini, meaning ya faɗi abubuwan da mutane suke so da sunan addini don su yadda da shi. Roman chapter 3 verse 7, haka ya faɗa da kansa. Sannan lastly, ku duba kuma wani abun mamaki. If you read in the book of Matthew chapter 24 verse 23 to 24, bari mu ji me Yesu ya faɗa da ya zo tafiya. Pastor Mark ya san me zan faɗa. Yesu ya ce wa mutanen shi, ya ce, "If anyone say unto you, see a Christ, or Christ is here," Yesu ya ce, "believe him not, because there will be arise of many fake prophets and fake Christ. They will show you signs and wonders." Yesu ya ce, "If possible, they will even deceive the very elect." Yesu ya ce idan na bar duniya, wani ya zo ya ce muku ya ganni ko na aike shi, Yesu ya ce, "Believe him not, kar ku taɓa yadda da shi, dan bayana za a samu wasu annabawan ƙarya, za su yi ƙarya da sunana, za su faɗi abubuwa, za su yi mu'jiza duka da sunana." Amma Yesu ya ce ƙarya yake yi. Wannan ayin fa tana Bible, Matthew chapter 24 verse 23 to 24. Bayan kuma Yesu Almasihu ya bar duniya, Bulus ya zo ya ce ya ga Yesu, ya rubuta littattafai 14, kuma Kiristoci suka yarda da littattafan nan. Kuma bari in ga muku wani abun mamaki ko, duk wani maganan da kuke ji Yesu ya mutu akan zunubanmu kakab, in ka duba Bible ba Yesu ba ne ya faɗa, a littattafan Bulus aka faɗa. Billahi lazi, Roman chapter 5 verse 18. Bulus ne ya ce Yesu ya mutu akan, ba wai Yesu ba ne fa ya faɗa. Koyarwan Kiristoci kakab da kuke ji, duk abubuwan da suke, wallahi koyarwan Bulus suke bi, ba koyarwan Yesu ba. Shi yasa Yesu ya ce, "You leave the commandment of God," kun bar koyarwan Allah, "you hold the tradition of man," kun bi maganganun 'yan adam. Koyarwan Allah shine mai da Yesu yake raye. Yesu ya ce, "The Lord our God, the Lord is one," Allah ɗaya ne. Bulus ya zo ya ce Yesu ya mutu akan zunubanku, ya ce Yesu kaza kaza. Sannan Kiristoci yau sun bar koyarwan Yesu, sun bi koyarwan Bulus. Da muna da lokaci da zan kawo muku koyarwan Bulus gaba ɗaya sannan ta yi contradicting ɗin koyarwan Yesu. Ku yi haƙuri in rufe, in ba ku misali ko ayoyi biyu ko uku. According to Yesu, na kawo muku ayoyi ɗazu. Idan kana so ka shiga aljanna, ka yarda da Allah ɗaya, haka Yesu ya faɗa. Da Bulus ya zo in the book of Romans chapter 10 verse 9, ya ce, "If you believe in your heart and confess with your lip that Christ raised from dead," ya ce, "you are saved." Ya ce kawai idan ka yadda Yesu ya mutu a zunubinka, ka yadda a zuciyanka, ka furta da bakinka, ya ce wallahi you are saved, duk iskancin da za ka yi ka shiga aljanna. Haka Bulus ya faɗa. Shi kuma fa Yesu da yake raye ce in kana so ka shiga aljanna ka yadda da Allah ɗaya. Da Yesu ya tafi, ya Bulus ya faɗi maganar nan, he Kiristoci suka bar koyarwar Yesu, suka bi koyarwar Bulus. In 2 Timothy chapter 2 verse 8, Bulus da kanshi ya ce Christ from the seed of David has raised from death. Ya ce according to my gospel. Wannan kalma ta according to my gospel, idan ka karanta according to littattafai da yawa, at that time akwai gospel da yawa kamar Gospel of Barnabas, Gospel of Mary Magdalene, Gospel of Thomas, Gospel of James. Akwai gospel da yawa wanda suke faɗa da gospel na Paul akan Yesu Masihu ba bai mutu akan zunubansu ba. So duk abubuwan da kuka ga ƴan uwa Kiristoci suke yi kakaf, wallahi koyarwar Bulus suke bi, ba koyarwar Yesu ba. Dan in dai koyarwar Yesu za su bi, wallahi tallahi sun musulunta, sai sun musulunta. To ayoyi uku Yesu ya sallah: Matthew chapter 26 verse 39, Mark chapter 14 verse 35, Luke chapter 22 verse 42 to 43. Bari in kulle da ayoyin nan. Kun san me Bible ya faɗa? Bible ya ce Jesus Christ went to the little farther. He fell on his face to the ground and prayed. Yesu Almasihu ya sa goshi a ƙasa ya yi sallah, he pray the way we do in our mosques. Duk Bible babu inda Yesu ya taba zuwa church ko ya ce a je church, amma ga ayoyi a Bible ya yi sallah. Amma Kiristoci ba su yarda Yesu ya yi sallah ba, sun bi koyarwar Bulus. Kuma Bulus ɗin nan, kamar yadda na faɗa, there is no any indication that Paul has ever seen Christ throughout his life. Saboda haka muna kira da ga Pastor Mark ya bar koyarwar Bulus ya dawo koyarwar Yesu, shine addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Ashe.
Baban Chinedu ne zai dawo, za su zauna da shi insha Allah.
Okay.
Insha Allah za mu kira Malam Yusuf Harun Baban Chinedu. Zai zo ya zauna a nan, ni da Malam da za mu tashi da shi da Pastor Mark.
A ajiye su a tsakiya. Ba su a tsakiya, duk muryar za ta a ba su a tsakiya ba.
Kenan. Duk za a ji.
A shi wannan ce za su iya juya shi.
Eh, shi ma wannan ɗin duka.
Za iya juya shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya kamata kafin mu shi zai fara da muna zaune guri ɗaya da shi. Amma da Allah ina kira daga shi din har Adamu Asha Kaduna ga sun ɗau zafi. In kun gama ku dawo topic ɗin da muka fara, dan duk kun sauka a topic ɗin, ka je ka jawo wani topic ɗin ka sauke shi a topic ɗin. To ku dawo topic ɗin dai, ina son ni in mun zo za mu magana mu tsaya kan topic ɗin aka fara. Ci gaba da fara magana.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda
Duka biyu na sa ɗaya.
Ina so in fahimtar da jama'a abu biyu ko uku. Shi kanina da mashakka ya ce na Jesus Almasihu, no, ba gaskiya ba ne. Shin kafin a haifi, kafin Yesu Almasihu ya zo duniya, annabcin Isaiah chapter 50 to 59 ya faɗa kalan mutumin da zai zo, da yadda za a haife shi, da sunan da za a amsa, da yadda zai mutu. Yana cikin tsakanin Isaiah da haifuwan Yesu Almasihu ya fi shekara kusan 900 da wani abu. Annabcin ya faɗa. Ban da shi ma, Torah, in ka duba Deuteronomy, shi Annabi Musa ya ce Allah zai kawo wani annabi kama da shi. Gashi, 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 ya yi bayani kansa. Wanda mun san Yesu Almasihu ne. Duk abin da ya shafi Yesu Almasihu, zuwan shi duniya, da shekarun da ya yi, da rayuwar da ya yi, da koyarwansa, kafin ya zo ma, shi Zabura da sauran annabci sun riga sun faɗa kai. Ba kalma ɗaya da Bulus ya faɗa wanda ya saba Gospel of Matthew, Mark, Luke and John. Na ɗaya kenan. Ba inda ya saba. In kana da kalma ɗaya wanda ya faɗa, ka nuna mana. Babu. Shi Bulus kansa ma yana nan da rai lokacin da shi Yesu Almasihu yana duniya, amma shi ba mabi ba ne. Shi yana bin addinin Yahudanci ne. Shi yasa inda aka samu matsala, amma daga baya ya zama Kirista. So, shi ne na farko. Sannan na biyu, ya kamata, kamar yadda na faɗa ɗazu, shi addinin Yahudanci da na Kiristanci ba ɗaya ba ne. Suna aiki da Attaura, Zabura kaɗai. Ba su yarda da Injila ba. Ba su yarda da Annabi Isa ba ne, Yesu Almasihu, ba su yarda da shi ba. Har yau babu addinin da Yahudawa suka yi banda nasu din. Mun san halinsu tun da din ma. Ba sa Musulunci, ba sa Kirista har yau. So wannan ba wani sabo ba ne. So idan ba su shiga ba, ba zai hana mu yi ba. Ya zo ta hannunsu, mun sani. Amma da suka ki, littafi ma ya gaya mana cewa shi ƴan uwan Yesu din sun ki shi ma. Sun ce shi ba komai ba ne. So, shi da by the way. So, but I would want us to concentrate on the most important thing, which is the theological teaching of the Trinity.
Yawwa, thank you.
Shine abin da muke magana kai. Wata rana za mu iya shiga wani ɓangare haka ɗin nan.
Mai girma fasto, yanzu na ji kana fitowa ka fara jawo wata aya wadda ce ka ce dama akwai, dama da ɗazu kana magana ka ce za ka kawo aƙalla ayoyi 100 wanda suka yi magana akan Trinity. Yawwa, wanda suka yi akan Trinity ka ce to ba matsala akan wannan ɗin ma, ban duk da baka kawo su ba, baka kawo kuɗi a cikin ba, amma ban da matsala. Yanzu kana shigowa na ji ka kawo wata aya da ce an yi prophesizing shi zuwan Yesu a Old Testament, kamar kai magana Isaiah ne ko? Wace aya ce wannan?
Isaiah daga chapter, in ka duba Isaiah daga chapter 55, yawanci abin da ya shafi
Saboda muna son mu yi abin dalla-dalla da ya kamata.
Allah zai buɗe mana yanzu wani Bible ɗin kake so ka buɗe, saboda ina son mu ɗan yi a hankali da kowa na fahimta. Ka san mu da kai muna fahimtar juna. Wanne za a baka? Wanne za a kawo?
Ni
A za mu ɗan duba, za mu ka gane, a hankali za mu duba. Yanzu ai ba mu ba gaddama muke ba, dan mu fahimci abin da ka faɗa ne. In kuma kana so mu tsallake wannan mu koma, to mu koma maganganunka na baya.
Shi musamman abin da
An ce a child will be born, ko ba wannan aya bace ba?
Aha.
Yanzu wannan prophecy din kana tani akan Yesu ne?
Of course, of course,
Okay, to za ka yi dan kawo mun shi inda Yesu ya hau akan wannan prophecy din, inda za a gane cewa da Yesu ake.
Inda ya Inda ya hau kamar ya inda
Inda zai nuna cewar da Yesu ake a wannan prophecy.
Inda shi da kansa kalmansa ya nuna.
A'a, ba magana yanda ya nuna prophecy din. Na so ne dama ka na ka baka sa a karanta a Bible din, ka karanta mana.
Yana nan jiyawa.
Eh, a shi ta wannan aya.
Idan mun ce za mu karanta The gospel, the
Ita kadai. Ita kadai za ka karanta. Saboda ai kaga mu misali a musulunci, idan ka kawo aya ka ce wannan abin Allah ya ce da Annabi Muhammad kaza, to dole za ka kawo aya saboda mutane su ji su fahimta. To da na so ka kawo saboda mutane su ji su fahimta. Idan kuma ba za ka kawo ba, to sai mu aje wannan mu dawo baya. A cikin maganar ka ɗazu kamar na ji ka ce Yesu kawo ba mutum ba ne. Okay, to me yake so ka ce? Okay.
In watakila baka saurare ni da kyau.
Okay, to kamar ba halitta ba ne ka ce. Okay, to.
Shi idan ka karanta Bible from Genesis to Revelation, abinda za ka gane kan shi Yesu Almasihu shine shi kalman Allah ne. He is the word of God made flesh. Shi ba yanda muke ba. Akwai bambanci. Amma kuma ya yi kama mu in all things except sin. So shi bayanin shi ne ganewa shi Yesu shi wani mutum ne. Idan ka karanta prophecies concerning his birth, kafin a haife shi, za ka ji cewa shi is the word of God that took flesh. Shi kalma Allah ne, sai Allah sai ya zo duniya kamar mu. Idan ka duba rayuwansa da kalmominsa, a cikin biyu da za ka gane wani abu. Akwai time da zai kalma a Bible, kai da kanka ka san wannan ba magana mutum ba ne.
Yanzu kana ji?
Akwai time da zai yi magana ka san wannan mutum ne. So he is truly divine, he is truly human. Shi divine ne, shi mutum ne yanzu.
Kana ji ba ka san ni da kai masa mutum. Dama abin da ke so in fahimta a nan gurin shine, shi yanzu a Yesu shi mutum ne ko ba mutum ba ne?
Mutum ne.
Mutum ne? To, na gode. A Bible Allah ya ce shi ba mutum ba ne. Ka yarda da wannan magana ta Allah?
A wani aya?
Idan ka duba a, ina zuwa.
Okay.
Ina zuwa. Numbers ɗaya ka ɗauko mu, ina zuwa ban Bibles. Numbers, A book of Numbers 22
Okay. Inda Allah ya ce shi Allah ba mutum ma belle karya.
It's not a man so that he could lie.
Okay, no, I know the okay. Yeah, not the son of man should he repent. For have you spoken and which will not come to pass?
Yawa. A Numbers Ka yarda da ayar?
Of course, yeah.
Ka yarda da ayar? Ka yarda magana Allah ce?
Of course.
To cewar shi ya ce shi ba mutum ba ne, kuma ya ce shi ba dan mutum ba ne. Eh? To ina zuwa. Yanzu a wannan ayar ita yanzu me kake kallanta cewar shi Ya saba ma wannan ko bai saba ma wannan?
Kuma ya saba wannan. A ganin ka kenan.
Ai to ana ka ganin mu.
Akwai abin ize kama yadda na faɗa da su, ka bani ko ni zan gaya maka abin da Bible ya faɗa. Idan ka gane to, in baka gane ba, ba zan yan shiga cikin kwakwalwan kan gane maka. Shin Yesu Almasihu mutum ne kamar mu, amma bai da zunubi, bai da zunubi.
To rashin zunubi ne mai da shi.
Sakata, dakata, ka fahimta? Shi yana da dual nature, dual nature. In ka lura ma haihuwansa, an haife shi ba tare da haɗuwan namiji ha, ka fahimta?
Uba ba.
Banda Annabi Adam, ba wanda ya taba zuwa duniya da annabi da Hawawu, ba taba yi wani ba wanda ya zo duniya ya bai da uba, bai da da ba.
A Bible ɗinka akwai Melchizedek.
Melchizedek.
Melchizedek bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uwa, bai da uba, ba zai mutu ba har ƙarshen duniya. Aka ce shi mu'ujiza shi ma ta fice su. In wannan kime da Allah ya zama Allah. Bambanta To me bambancin?
Bai bi Yesu ba. Shi Melchizedek is a figure.
Shi ma ba mutum ba ne?
Eh, shi ba mutum ba ne.
Yanzu an na tsaya mana, amma faɗanka ne ko faɗan Bible?
Saurare, saurare. Saurare ni mana.
A'a. Yanzu
Saurare ni, saurare ni, saurare ni mana, saurare ni mana.
Kai fa kai mun tambaya.
Eh, to na
In baka fahimta ba, ni kama okay.
Ba damuwa, ba damuwa.
Shi Melchizedek, he has no beginning, bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uba,
Haka ne. Bai da uwa, bai da dangi, bai da
bai da dangi.
Farko, Annabi Adam yana da farko. A Bible ɗinka ya faɗa, ba ni na faɗa.
Saurare ni mama. Shi Melchizedek is a prefigure. I will use the word prefigure. Shi kwatantawa Annabi Isa ne. Kwatantawa kamani Annabi Isa, amma ba shi bane.
Amma da Annabi Ibrahim ya je gurin shi, suka yi magana da shi lokacin, shi ba mutum ba, a mutum ya magana da shi ba, domin Bible ɗinka bai faɗa abin da ka faɗa ba. Bible ya ce shi Melchizedek mutum ne.
She is the king of peace.
The king of peace, thank you very much.
Wani akwai garin da ake kiran peace?
Peace. A tsaya mana, ai zama ai king of peace aka ce. Idan kaka ka karyata Bible, idan ka ce shi ba mutum da Annabi Ibrahim
Bible.
A yanzu kaka sauka a magana.
Ina zuwa, ina son kwatanta maka.
Eh, ban san a sauka ne.
Shi Annabi Ibrahim ai ya taɓa karɓar baki mutum uku.
Wannan labarin bai da alaka da wannan.
Kuma ba mutane ne ya karɓa bai sani ba.
Tsaya, kaka sauka daga labarin zaka sauka. Wancan labarin daban.
So abinda nake so ka fahimta
Na Sodom and Gomorrah zaka tafi, ba shi nake magana.
Abinda shi ne nake gaya maka, shi Annabi Ibrahim ya taɓa karɓar baki wanda Ina zuwa ai.
Kaka sauka daga wannan. Wancan labarin ai bai da alaka da wannan fasto.
Okay, ah.
Akan Melchizedek nake so kai magana. Shin mutum ne
Shi Melchizedek, ka saurara, bai da farko, bai da ƙarshe, bai da dangi,
bai da ranar mutuwa, kuma bai da uba, bai da uwa.
Na shi waye ne to?
Mutum ne, haka Bible din ke faɗi.
Mutum waye ne ubansa?
Babu, shine ayi abin Babu.
Waje na haihuwansa? Wato
To ai abin da to abin da yasa na ka tsaya fasto, abin da yasa na kawo maka misalin Melchizedek, abin da yasa na kawo maka misali da abin da yasa na kawo maka misali da Melchizedek, idan rashin uwa ko rashin uba ke sa mutum ya zama Allah, Yesu ya zama Allah, to ga wanda ya fi Yesu cancanta ya zama Allah, saboda shi bai da farko, bai da ƙarshe, bai da uwa, bai da uba, ba ma ranar mutuwar shi an ce har zuwa ranar. To shi idan cancanta ce ke sa a zama Allah, shi ya kamata ya zama Allah da wannan cancanta da kake faɗi.
Mu ne za mu ce cancanta ko kuma Littafi Mai Tsarki ne ya kamata ya ce cancanta?
A ai ta kai ne ka zaɓi cancanta.
To na saurare ni, kana ji ko?
Eh.
Shi Melchizedek ne ka ɓata ne.
Eh, to.
Shi Melchizedek is a, I will use the word, is prefigure of Christ. Shi ya nuna kamanin Christ mai zuwa ne.
Kamannin Yesu?
Yawa.
O, amma ina ka faɗi? Ya ba faɗi a cikin littafin ba, kai ka faɗa. Kai ka faɗa, ba littafin ya faɗa.
To Go to the book of Hebrews. Inda Inda aka ce, I say Saurara, let me finish.
Chapter nawa? Chapter. To gama.
Ka fahimta? Idan baka gane abu ba, In baka gane abu ba, ni zan iya ƙoƙarin maka bayani, in ka fahimta to, baka fahimta ba,
Ba damuwa ba. Ai kai muna tattauna, ba damuwa.
A ce shi Yesu Almasihu is a priest forever
Ina jin ka.
of the order of Melchizedek. Shi Melchizedek ɗin priest ne ai.
Prince ne. Shine Prince of Peace.
Haka ne? Priest ne kuma.
Prince ne kuma Prince, King of Salama.
King of Ka fahimta?
Eh.
Now she who is the king of peace. Shi Yesu Almasihu ne.
Ina jin ka.
Ka fahimta?
Eh.
So ina so ka fahimci wannan, amma baka fahimta ba, let's go to the next.
A'a.
Shi Melchizedek is a prefigure of the coming Christ. That's all I can tell you.
Amma yanzu da kawai abin da ka faɗa na akwai shi a Bible?
Shi Melchizedek
Wannan kalma da ka faɗi, prefigure of coming of Christ. Melchizedek is the prefigure of coming of Christ. Akwai a Bible?
of the Christ is a prefigure of
A'a, akwai a Bible ko kai ka faɗa?
Shi Bible ya ce it's in the, yes, it's in the scripture.
Ba ni ba ni shi.
Yeah, to saurare ni ma, you are a priest forever.
A'a.
Saurare ni mana. You are a priest forever of the order of Melchizedek. Kai priest ne har abada kamanin Melchizedek. Baya Bible Baka taɓa gani ba?
Wato wannan ai da aka ji. Aka ji ai kamanni daban. In aka yi wannan yanzu ai mu ma Alqur'ani Allah ya ce mana kamannin Isa kamannin Annabi Adamu. Ai a Bible ana cewa wannan yana da kama da kaza, don in ka ce Yesu yayi kama da Melchizedek a Bible, ai ba laifi ba ne. Amma abun magana, abin da yasa na kawo maka magana Melchizedek, saboda kana so ka nuna cewar rashin wannan tunda ba a haife shi da uba ba zai iya mai da shi Allah.
Ba shi kadai ne. Hujjoji na kawo maka.
To kawo wasu hewace hujja.
In John chapter 1 verse 1, magana Allah ya ce, "In the beginning was the Word.
Was the word. Daga farko akwai kalma.
The Word was with God.
Shi yana tare da Ubangiji. The Word is God.
To.
And the Word took flesh
Yanzu na ji wannan kalma, ina so in tambaya a nan gurin.
and dwelt among us.
Allah nawa ne?
Allah ɗaya ce.
Na gode, na gode. Karanta wannan ayan mu ji.
Wannan
Ita wadda ka karanta daga farko, yadda ka karanta ta.
In the beginning.
Daga farko, daga farko akwai A'a, ai ni ina kaina.
Karanta from the Bible. Okay.
In the beginning there was a word. The word
No, it's not say a word. In the beginning No.
was a word. To.
In the beginning was the Word.
Was the To, what the word?
The is a definite article. Meaning guda ɗaya ne.
Ai haka ji, ka san matsalar ne? Bible ɗin ku translation kala kala ne. Wani zaka ji "The beginning there was a word."
No, bring nuna min da yake.
Wani "in the word." Ba damuwa, duk ɗaya ne a kalmar, ma'anar su ɗaya ne, kaka damu.
Jama'a Jama'a Akwai abin da nake so in jara nan kamin mu yi nisa.
Ban san mu ja. Na yadda, na yadda fa, na yadda kalmar. Na yadda.
Wannan Bible da ka gani a nan, ba wanda ya saba dan wansa.
A magana kalmar duka kan mu sauka a wannan, ba damuwa.
Sai dai akwai turanci kashi kashi a duniya wanda Aha, so ka ga Revised Standard Version na America, ka ga na England, ai ba ɗaya bane, yaren ba ɗaya bane.
Ba damuwa. Ba damuwa. Wato turancin dama nake magana. Wani in ya Na yadda. Na amince.
Ah, so ba wanda ya saba dan wansa.
Yanzu karanto yadda Na yadda, na yadda, karanto min.
So in the beginning was the Word.
A Hausa, daga farko akwai kalma. Ko?
Aha.
Ga kalmar nan na riƙe.
The Word was with God.
Kalmar tana tare da Allah, ga Allah kusa da ita.
A'a, kar mu yi kamar
A'a, ai kwatanci nake yi. Mu je mana.
Ba kwatanci.
A'a. Daga farko akwai kalma. Ga kalmar na riƙe. Faso.
A'a, kar ka fasara haka.
To babu ba gaskiya ba da kenan.
A ka ɗauki lissafi ba kana nuna wannan da wannan.
To ba amfani da mai. Ba da amfani da Daga farko ga akwai kalma.
Ka gane ko?
Ga kalma na riƙe ko? Ko ba ita bace wannan? Ga kalma na, ko baka yarda da kalma ba, baka yarda da ita ba, ai da ka yarda da ita?
Of course na.
To ga daga farko ga kalma na riƙe ma.
Da farko.
Akwai kalma.
The Word was God.
A'a, kaka tsallake ayar. Ka tafi a hankali. Daga farko akwai kalma, ga ta na riƙe.
The Word was with God.
Kalma nan tana da Allah. To.
The Word was God.
Sai kalma ita ma ta zama Allah. Allah nawa kenan?
Eh?
Allah nawa ne nan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka san, salamu alaikum. Mala Haruna. Mala Haruna.
Allah ya taimake wa.
Saurare ni. Ni dala jama'a, jama'a.
Da Allah ku shiru da Allah.
Dala ku dan shiru a dan
Saurara da Allah. Saurara.
Duk mutumin, ni na san fasaran Bible shi zai wa musulmi wahala sosai.
To
Na sani. Shi musulmi zai iya karanta Bible, amma fasaran shi zai mishi wahala. Saboda abin da muke kira background information. He has no background information.
To background information.
Background information.
Menene?
Shi ba za a kwatanta Allah da fahimtansa zai gane maganar Allah. A'a. Let us not use carnality to
To in ban gane maganar Allah ba, ta zan bauta mashi?
Ba yanda za ka gane shi ta wani karfinka da
A'a, ai da ni ba da ƙarfi nake ba, babu yanda zan gane.
So maganan ka daga littafi ɗaya ka ce wannan Allah ne, ka ce a'a, baya Bible, a'a.
A'a, kwatanci A'a.
Kwatancen nan bai yi ba.
To magana ba ta Bible, ba ta
A yi haƙuri.
Malam Haruna, ni ga tambaya zan wasu a cikin maganganun.
A yi haƙuri. Si,
Tambayar da nake son ma fasto. Shin kan Bible an sauke shi ne dan a fahimce shi ko kuma dan a ya rikida mutane su gagara fahimta su?
Na gode da tambayar nan.
Dan a fahimta, eh, a'a, eh, dan a fahimta, a'a, ba dan a fahimta ba, ina so ka ban amsar wannan.
Bible ɗin nan an soke mana saboda mu fahimta.
Dan fahimta, yau wato.
Amma akwai matsala, akwai damuwa.
A'a, ga tambaya ta biyu. To me dalilin da yasa kake cewa mu ba za mu fahimci abin da ke cikin Bible ba?
Good, na ji daɗi da wannan tambaya. Dole na gode da tambayar nan. Gida na yanzu, ni na san inda na gina, na san me yana ciki. Idan yau na kawo ka gida na ce ka zana min gida nan da na riga na gida, ba ka na ranar foundation, zai baka wahala. Abinda shi Kristan yake da shi wanda musulmi bai da shi nan, abu biyu ne. Na farko, Kristan yana da background information. Shi ba bako ba ne, a ciki ya tashi. Kamar yanzu ka kawo Kristan ya je ya karanta Alkurani mai tsarki, ya ce yanzu zai fasara shi ya fi ka, zai yi wuya jama'a. Abu mai sauƙi ne. Mu, we have background information. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Kuma wannan Bible ne da kaga gani, ina kwatanta shi kamar gini ne. Yana da foundation, yana da gini, yana da rufewa.
An ce ranan zane, ranan gini. In ba ka nan ran da aka yi zane, baka san inda aka yi zanen ba, gane ginin zai baka wahala. So shi abin da zai baka wahala, ranka da shi ne baka da background information.
To yanzu
Sannan abu biyu da zai baka wahala shine kana da what you call preconceived concept. Already ka riga ka yanke hukunci a zuciyanka cewa ga yanda yake. In ya kawo ni da bayani, zai maka wahala ka ajiye wannan, ka have an open discussion.
Kana ji?
Shi ne matsala.
Mai girma, Na fahimta.
Baka.
Yanzu addini, idan abin da ake magana yanzu, duk addini ya ci gaba wurin mutane, wasu ne suka koyar da wasu har suka koya. Idan har wanda zaka fahimtar da shi, kai kana ganin cewa ba zai fahimta ba, sai ya zama dan gado, kamar yana da pre background da ka gani, to sai ka fahimta. Yanzu akwai masu kallon mu a duniya.
Tambaya kai mu.
Yanzu ai tambayar da muke yanzu a kakka sauke ni, amma ba da layi.
Shawaran Tambaya kai mu ba.
To.
Idan kana so ka fahimci abin da muke koyarwa, ka ajiye preconceived concept, zuciya ɗaya, open mind, cewa bari in saurari wannan ya bayani. Kar ka zauna ka ce ya kamata ya zama kaza. In ka riga ka yanke wannan hukunci ce ya kamata ya zama kaza, to duk abin da muka gaya maka ba za ka fahimta.
To yanzu
So sai ka ajiye abin da ka sani a da da abin da ka yarda da shi, ka have an open mind.
To yanzu na Na fahimta.
Ka cire prejudice.
To amma yanzu misali, kana ji ko? Na san yanzu tun daga farko kai magana cewar ka yarda da Allah ɗaya, ko ba haka ba?
Dukkan mu Christians, dukkan mu.
Yawa, Ina zo, abin da yasa ai tambaya ce har mutum ya fahimta. Na san cewar littafin ka tun daga Old Testament zuwa New Testament gaba ɗaya, ina so dan duba yan maganganun da kai ɗazu. Ina zuwa. Okay, akwai magana da kai na maganar, yawa, maganar Allah ɗaya da muke. Yanzu idan ka duba yanzu misali, ka san abin da ake kira Shema ko a addinin Christianity, tunda ka karanta history. Idan ka ji Kirista ya magana Shema, kamar musulmi ne ya maganar kalmar shahada, kamar a ce tauhidi abu ɗaya, ko ba haka ba? Abin da muke tunani shine kamar yadda kuka yi magana tsakaninka da ɗan uwana ɗazu, magana ake cewar abin maganar da Yesu ya koyar ta tabbatar da Allah ɗaya, haka ne ko? Idan ka duba a Deuteronomy chapter 6 verse 4, Musa ya magana Shema. Idan ka duba a Mark 12:29, Yesu ya yi magana Shema. Kuma saboda a ɗaure da kaga Bible da aka zo ana canza yarurruka, amma saboda a ɗaure ta, ko da aka zo canza Bible wannan ɗin, sai da aka sa shi da yaren Hebrew, da yaren Annabi Musa, sai da aka sa shi a ciki. Abin nufi a nan gurin tana da ma'ana. Yanzu kai ka yarda da wannan Shema, Shema, Shema Israel, Adonai Eloheinu Adonai Echad. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Ka yarda da wannan kalma?
Na yarda da shi, na ce maka ma yanzu a shekara ɗari uku da ishirin da biyar Kiristoci duniya sun taru sun ce kalma na farko da suka fara shine "I believe in one God."
Na gode. Na gode, na yarda. So na gode.
Na ba da gaskiya ga Allah ɗaya.
To ne To yanzu dan ka fahimtar da mutane.
Wannan abin shekara ya shekaru. Ba saba ba ne.
To yanzu dan ka Dan ka fahimtar da mutane, kowa ya fahimta.
Mun maimaita ai.
Wane ne wannan Allah? Wane ne wannan Allah ɗaya?
Shi Allah ɗaya.
Allah ɗaya.
Shi sunansa kenan ke nufi?
Ka dai fahimce ni, wane ne Allah ɗaya?
Allah ɗaya ne.
Eh, wane ne?
The Almighty God, Yahweh. Allah ɗaya ne.
Yahweh.
Yahweh.
Thank you very much. Yahweh shine Allah ɗaya. To Yesu ba Allah ba ne kenan.
Ji ka ba.
A'a, ai kai ka faɗa yanzu. Ai Yesu ba Yahweh ba ne. Yahweh ba Eh.
Shi mene? Shi mene?
Na'am. Shi Yesu.
Shi mene? Shi Yesu ne?
Kalmar Yahweh ma a sabon alƙawari ba ita.
Shi
Tunda Yesu ya zo da ita wannan kalmar a cikin littafin.
Shi Yahweh din, ka ga wannan kalmar Yahweh a cikin Old Testament?
Eh.
To bari maka abin da a ina ne ka gan shi?
Ai gurare da dama.
To bari in gaya maka abin da kai ka gani. Kana gani Adonai, which means the Lord. Yahudawa a zamaninsu suna tsoron kira sunan Yahweh. Tsoron rubutawa ma. Ka fahimta? Shi yasa za ka gani from Genesis to the end of the Old Testament ba su cika so su rubuta wannan sunan ba. They believe the name is too sacred. Ya yi ƙarfi da yawa, ba za a yi rubuta. Sai su rubuta Adonai. Shi bayanin da na yi dazu, na gama bayani.
To na fahimta. Yanzu ka gama bayani. To shikenan, ba damuwa. Yanzu a Na gane da yanzu.
Tambayan da kake so.
Yanzu dai yanzu shi Yesu Shine Adonai, shine Yahweh kenan.
Allah ɗaya ce, Allah ɗaya ne.
Na gane.
Allah shine Uba, shine Ɗa, shine Ruhu Mai Tsarki. Ba wanda ya fi ɗan uwansa, bai da kani, bai da dangi, bai da komai, Allah ɗaya ne.
Na yadda, ina ji.
So amma in baka gane Trinity din ba, ni na yi ya ƙoƙari na. In baka gane ba, na yi ƙoƙari.
Wasu kana ji, kai yanzu ai Malami kake nan.
Ba zan saka dole ba. Don already ka riga ka yi believe cewa ba daidai ba ne.
Yanzu kai
So duk abin da na faɗa ba za ka yi ba.
Bayan ni yanzu kaga akwai waya, akwai mutane da ke kallo a duniya da yawa. Kuma kai babban malami ne.
A, ni yaro
A'a, ai kai ne ba za ka faɗa ba, babban malami ne. Kuma kullum ƙoƙari kake ka fahimtar da mutanen duniya su fahimci addini, ko ba haka ba?
In sun yarda ba.
A'a, a hankali har su fahimta. Yanzu misali, tunda muna magana ne na Allah ɗaya, ko ba haka ba ne ba? Eh, muna magana ne na Allah ɗaya, ko ba haka ba? Yanzu abin da nake so in fahimta shine, shi Allah nan guda ɗaya, a wani Allah ne ya mutu a cross, wani ne bai mutu ba?
Tambayan ka ba daidai ba ne.
Ba ma ansa ba.
Allah ba zai iya mutuwa ba ne.
To wane ne ya mutu a cross?
Saurare ni, Allah baya da mutuwa, baya da farko, baya da ƙarshe, baya da mutuwa, baya da dangi, baya da kani. Wani bayani da zaka sai zan sake maka? Wanda ya mutu a cross, the person, mutumin da ake kira Jesu Kristi. Na gaya maka yana da, saurare ni, shi yana da dual nature, yana da divinity, yana da humanity. Har na ce maka bayanin da yake a Bible, wani bayanin ka ji shi ma ka san wannan ba mutum yake magana ba.
To ai kai nake sauraro.
Is it John chapter 9, John chapter 10, ka je ka karanta da kyau mana. Akwai inda warkar da a blind man. Mutumin nan came down before him and knelt down and worshipped him. Ya ce, "For this purpose I have come to the world, that those who see will no longer be seen."
To yanzu shine Allah.
So abin da nake so ka fahimta, Yesu Almasihu ya mutu a gicciye, definitely. Shi mutum ne ya mutu.
Okay.
Dual nature. Dual nature, da me zan kwatanta? Yana da divinity, yana da humanity.
Allah ya taimaki pastor.
Shi Allah baya jin yunwa, ba zai nema wani abu ba. Amma Yesu mutum, dan Allah, dan mutum, dan mutum ɗin nan zai ci abinci, zai yawo, zai mutu.
Pastor, sanda ya mutu dai ba Allah ne ya mutu ba kenan.
Na ce, to yanzu abin da nake so da kai, ni bayanin nan I've finished it and I think I'm done. I've told you that Jesus Christ, shin Yesu Kristi, abin da nake so as homework to you, ka je ka duba kalmomi, in kana so zan kawo maka bayanin da ya yi a duniya, kalmomin da ya yi, kai da kanka ka je ka zauna, shin mutum zai yi wannan abin, wani abin da yake faɗa?
Pastor, zan je.
Ya ce, "I will raise you up on the last day." Mutum zai yi wannan abun? Ya ce, ni zan tashe ka, ni da kaina zan tashe ka.
Shi wa?
Mutum zai isa wannan?
A waye ce zai tashi wani?
Shi Yesu Kristi.
Ya ce zai
John chapter 11 verse 25, ka je ka karanta. Ya ce, "I will raise you up on the last day." Ya ce, I'm going, baka ina son baka bayani. Ya ce, zan je yi gini, in na gama gini zan zo da kai ka.
To ai da ka ji, kana ji, shi magana da yake so ya tafi da mutane, amma shi yanzu idan shi ne zai tada mutum, da ya mutu shi ya tada kanshi ko tada shi aka yi a Bible? A Bible.
Ya ce, sorry, Bible, shi willingly, you see, I want you to understand. Wanda ya mutu, Wanda ya mutu, saurare ni.
Wa ya tada shi?
You know, ka gane ko? Wanda ya mutu shine dan mutum Yesu. Shine wanda ya mutu.
To wa ya tada shi?
Shi ya ce, "I will willingly lay my life and I will willingly take it up."
Eh, na ce wa ya tada shi?
The Spirit of God raised him up.
Amma ba shi ya tada kanshi ba.
Eh, amma ka san dai wanda ya mutu.
Eh, amma an ce ya mutu, Allah ya
Shi mutum ne ya mutu, mutum zai mutu.
To ai ni na so ka gane, pastor, ko mun samu lokaci muna yin wannan abin da mu fahimci juna ne.
Na gane.
In ka koma gida, pastor, kai ma ka tsaya ka natsu, ka duba maganganun da muka yi da kai, ka duba maganganun da Asha kai, mu ma za mu duba na.
Sannan ka je ka karanta kalmomin Yesu duka. In kana so zan kawo maka shi in bulk. Ka duba kai da kanka, mutum shi duk kalman da Yesu Almasihu ya faɗa a Bible, ba annabi da ya taɓa faɗa.
Kamar wace?
Ba annabin da ya riga shi wanda ya faɗa.
Kamar wace kalma?
Bayansa ba annabi da ya zo ya faɗa.
Kamar wace?
Na farko ya ce, "I am the truth, the life and the way."
Ai wannan kalmar mun ya ba mu da matsala da ita.
Sannan na biyu ya ce, "I will raise you up on the last day." Ni zan tada matattu. Sannan na biyu, dakata, ina son kai ka kaɗan kaɗan abin. Sannan akwai inda ya ce, ni I'm building a mansion, I will take you to myself. This da kaina zan zo doke ka. Sannan ya ce ƙarshen sama, the Son of Man will come and judge the earth. Zan raba kashi biyu. So kalmomin nan ka je ka duba. Ka gani shi wani annabi zai yi wannan kalma?
To, na yarda.
Shi wani dan mutum ne zai yi wannan kalma?
Yanzu A Revelation ɗin inda yake tada mutane, ai yayi magana.
Ba yi da wannan.
Yace, "If you overcome, if you overcome, I will make you a pillar in my God temple." In my God temple. A lahira ba ka san Revelation magana da ke a lahira yake magana. Yace, "If you overcome, I will make you a pillar in my God temple."
Show me the verse.
Thank you very much.
Kuna da minti 5.
To.
To, to. Ya ku Allah, wani dan duba ina so ka koyi saboda ba shi
Baka da wasu tambayoyi ina ganin.
Eh, saka cikin class.
In ka san chapter ne.
Eh, shi nake so in ɗauka yanzu ana. Don ban da gilas ba zan iya duba wannan ba. Ko nake ɗauko maka a waya. Allah, wani duba mun shi mana.
Ka ga shi chapter.
Revelation chapter wanda yake faɗi, "I will make you," wanda ya faɗi Allah sau huɗu a lahira. Ya ce, "If you overcome, I will make you a pillar in my God temple, and I will make," a wannan Eh, ina son ɗauka.
Ka faɗa chapter kawai.
Sorry. Okay, ina ga Revelation 3 ne. Chapter 12. Revelation 3 chapter 12. A san idan nawa ne sai a hankali. Revelation 3 chapter 12. Eh? Yawa, sai da ya kira Allah sau huɗu, ina son buɗe mai.
Karanta, karanta.
Revelation number chapter 3 verse 12 ne. Yawa, to ina
Karanta. Karanta shi ne.
Revelation chapter 3 verse
12 ya ce.
12, ina zuwa. To ina zuwa, ko za ka karanta mana?
Karanta ba kuma.
Ya ce, "Him who overcome," wato kamar duk wanda ya nasara, Yesu ke magana wannan a lahira. Ya ce, "I will make him a pillar, I will make him a pillar in the temple of my God." Wato zan mai da shi ginshiki a cikin haikalin Ubangiji na. Haka ne ko? Ginshiki a haikalin Ubangiji na, Ubangiji na. Aha, temple of my God. Never again will he leave it. Yace har abada ba zai bar gurin ba. I will write on his name my God. I will write on his, sorry, I will write on him in the name of my God. I will write on him the name of my God. Zan rubuta mashi sunan Allah na. Kaga kira Allah sau biyu. Shi Yesu kenan. Aha. Yace I will, aha, of my God. Sorry Allah, ka san ido na bai da kyau, ku haƙuri.
Okay.
And the name of the city of, bari karanto ma aka zai fi. Yace, "Him who overcome," shi duk wanda ya nasara, I will make him a pillar in the temple of my God. Zan mai da shi ginshiki a cikin haikalin Ubangiji na. Kaga ya ce Allah ne. Yace never, never will he go out. Yace from it. Yace ba zai taɓa fita daga ciki ba. Yace, "I will write the name of my God. I will write it on him the name of my God." Zan rubuta mashi sunan Ubangiji na, and the name of the city of my God, da sunan birnin Ubangiji na, the New Jerusalem, wato sabon Jerusalem, the New Jerusalem which is coming down from heaven, wanda zai sauko daga sama, masu karanta zuwa daga from my God, sorry, shi ma ce daga Allah na. Sai da ya kira Allah, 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 Allah sau huɗu a wannan verse ɗin.
Okay.
Ya ce a ƙarshe kuma sai ya ce, "I will write and I will also write my new name." Kaga ya bambanta sunan shi da sunan Allah. Yanzu a nan gurin shi Yesu da kanshi a lahira yake wannan magana. Ya bambanta Allah da shi directly, kuma yadda ya fara "My God, my God, my God", sai da ya har so huɗu yana cewa "my God" a wannan aya. To yanzu me zaka gani akan wannan kamar yaya?
So, Aha. Wannan Revelation da ka karanta din, akwai inda ka karanta inda ya ce "I am the Alpha and Omega"? Ka karanta?
Ba ni
Ka gani ko baka gani?
Ai yanzu an so wannan nake da.
Ina so I want to Ina zuwa ai.
Kai da batin
Saurare ni mana. Ka karanta inda ya ce "I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end"? Ka gan shi a Bible, a Revelation?
Na gani.
Ha?
Kaka damu, kaka damu, kaka damu, kaka damu, kaka damu, kaka damu, kaka damu.
A Revelation?
Yanzu kan mu ɗauki dogon lokaci ne. Allah ne, magana Allah ce, magana Allah ce. Yanzu ya bani ansa wannan zai kautar da mu. Fasto, an samu wannan. Kan ku
Revelation 1:8.
Kai, oga fasto, kan ku ɗauke, kan mu sauka daga wannan. Yanzu wannan magana ka yarda da ita, fasto? Da Allah kuma.
Jama'a, dan minti ɗaya, dan minti ɗaya. Muna ran ashe we are rounding up.
We are rounding up now, we are rounding up, pastor.
So tambayan ka shine me yanzu?
Yanzu abin da nake magana, idan har Yesu ne Allah, ba zai yi wa Allah ya zama a ranar lahira, ka san Revelation ɗin tana magana ne akan lahira. Yesu a ranar lahira ya ce, "Those who overcome, wa'innan da suka yi nasara, I will make them a pillar in the temple." Kaka raba mana gidan, kaka raba mana gidan, kaka raba mana gidan, kaka raba mana gidan. And I will write on them the name of my God. Zan rubuta musu sunan Ubangiji na. Yace, "And the name of the city of my God." Yace da sunan birnin Ubangiji na, the new Jerusalem which is coming down from my God. Sabon Jerusalem da take sakkowa daga gurin Allah na. Da ya fara Allah na, Allah na, Allah na, sai da ya kira sau huɗu. Ƙarshe sai ya ce a ƙarshe kuma, "And I will write on you my new name. I will write my new name on you." Zan rubuta maka sabon sunana.
Revelation chapter verse 15. Sai ka haura zuwa 20. Chapter 1 verse 15 to 20.
And I hold the keys of death and hell. 19. Write therefore what you have seen, what is now and what will take place later. 20. The mystery of the seven stars that you saw in my right hand and of the seven golden lampstands is this. The seven stars are the angels of the seven churches, and the seven lampstands are the seven churches.
Now, mun karanta wannan wuri 15 to 20, inda shi John ya samu wani appearance. Waye ne ke magana da shi a wurin?
Kai za ka ba da ansa musu. Mu dai muka da muka da Yesu ne faɗa.
Jama'a, saurara. Shi duk abin da ka gani a Revelation tsakanin John, wanda shi yana cikin the apostle of Jesus Christ, and Jesus Christ himself. Shi Jesus Christ ne ya mishi revelation abin da zai faru daga baya. Shi ne ya ce, "I am the first and the last, the beginning and the end, the Alpha and the Omega, the one who was dead but I'm living." So ni ba zan je in fara fasara muku mene ma'anan bakwai ɗin nan da kaza da kaza ɗin nan.
Yanzu wancan aya ƙarya take.
Shi abin da nake so ku fahimta shine, shin Yesu nan da ake maganansa, idan ka fahimci abin da na faɗa, wannan tambayar ba ta taso ba.
Ai ban fahimta ba, shi yasa dama ta taso.
Shine na gaya maka yana da dual nature.
Yanzu abin nufi nan magana da ya gaskiya.
Shi yana da dual nature. Shi yana da divinity, yana da humanity.
Eh, yanzu magana da ya a lahira ne, a duniya ne, wannan a lahira ne.
Sannan kuma Wannan revelation fa ba abin da ya faru ba, abin da zai zo ne fa.
Eh, nan gaba ba a lahira.
Sannan na biyu, amsa nake son fahimta. Sannan na biyu, na faɗa da farko cewa idan ka ji kalmansa wani lokaci sai ka ce kai wannan ya fi ƙarfi magana mutum. In ka ji maganarsa kuma wani gu sai ka ce lalle wannan dan adam ne yake magana. So ni yanzu in fara fasara maka dalla dalla ne, ba za mu samu wannan time.
Yanzu za mu yanzu saboda lokaci ya za mu kulle.
Saboda haka za mu ya mu In ce ni na yi concluding.
Pastor. Pastor, kana ba damuwa.
In ka gamsu to, in baka gamsu I've done my
Dama abin da yasa na kawo maka wannan, pastor, ko saboda kayi magana dual nature ne, na kawo maka maganar da Yesu zai yi a lahira. A lahira zai yi wannan, kaga a can gurin ya kamata in dai shi Allah ne a duniya, To ya kamata a lahira ma a ce ya zama Allah.
Amma da ka karanta wurin, ka taba karanta John chapter 11 verse 25?
Ai duk ƙarshe dai gashi a lahira.
Ya ce shi who believes in me, I will raise him up on the last day.
Yanzu baka
Ni zan tada shi. Kuma mutum ne zai tada wani ne?
Yanzu magana shi ce a lahira ne, fasto.
A to, so
Magana shi ce a lahira fa, ba fa a duniya ba. Ya ce yana cewa Allah na, Allah na har sau huɗu.
Abin da zai faru daga Abba ya sha faɗa ka ai.
To a'a, wai
Akan cross ma, lokacin da yake cross ya ce, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?"
Wannan kuna iya cewa a nan duniya ne. Shi yasa na tafi da kai lahira.
Shi wannan Shi saurara, abin da yake nuna a Revelation a nan duniya ya nuna wa ga abin da zai faru, ga abin da zai faru a gaba.
Wannan magana shi ce ta lahira. To wani ne maka yanzu. Ka san me yasa na kawo ma wannan? Saboda ka ce yana da dual nature, kamar a duniya ne ake kallon sa kamar a ba a ko ake masa kallon ba Allah ba. Ko wasu suke gani ba Allah ba. To shi yasa na tafi da kai lahira. Wannan aya a lahira ce.
Shi wannan magana duk a nan yayi.
Eh, amma dai a lahira ne zai faru.
Abin da zai faru gaba.
A lahira gaba.
Abba, wannan shine annabci kaɗai da ya faɗa ba akwai da ce shi zai yi judgment a duniya. Jama'a, mun gode sosai. Ina ganin mun zo ce bayani kam za mu ci gaba. Na gode, na gode. Allah ya mana albarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙarfafa mu a cikin ban gaskan mu.
Amin, amin.
Ni na gode sosai.
Mun tattauna ba tare da faɗa ba, ba mutu.
Na gode. Ba faɗa, ba faɗa.
Za mu hoto da farko, haka ake tattaunawa, ba cin mutunci, ba cin fuska.
So, mun gode, mun gode, mun gode.
Duk fahimtar juna muke tsakaninmu da girma fasto.
Allah ya barkaci ƙasar mu Najeriya.
Babanmu ne. Amin, ya ba mu zaman lafiya.
Thank you.
A kai a ba lokaci saboda sallah ya ce. Za a sha Fasto fa ya gaji, ya da shi. Ya sha ya da fasto. Suka zai ke so ya sha.